إنك أنت السميع العليم. ها؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أم تسألهم خرجا, ko kuwa dalilin da ya sa ba su musulunta ba ne ne suka ƙi binka, ko kuwa lada kake tambayar su ne a cikin isar da saƙon naka ya Rasulullahi? Ai haka ba ta faru, manzo Allah bai roƙe su lada ba, saboda yana daga cikin alamun ma'aika, yana daga cikin alamun annabawa, yana daga cikin alamun magadan annabawa rashin tambayar lada a cikin abin da suka isar. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ga alamar wa'anda za ku bi, ku bi wa'anda ba sa tambayar ku lada. Abin nan da na baka sai ka bani lada, ba fa laifi ba ne. Akwai alaƙoƙin jama'a wanda dole akwai kawo ungo ban gishiri in baka manda, to wannan ba shi. Amma dai cikin lamarin Allah, cikin isar da saƙon Allah, cikin wa'azi, cikin sa mutum a hanya Allah, cikin shigar da mutum hadaran Allah, wannan ba zancen lada. To shi kuma yanzu ya rage nasa, ya zama kamar mai bashi. Yanzu mutum idan ya baka bashi ka ji daɗi, bashi da ruwa haramun ne. Ka ce ga ₦100, in ka tashi dawo mun ka dawo min da 110 ko ka 120, wannan haramun ne. Sai dai in kasuwanci za a yi, kasuwanci wannan kuma zancen kasuwanci. To kaga kuɗin nan da ka ce in baka, ni ba na ajiye shi dan fi sabilillahi ba ne. Duk wanda ya zo neman fi sabilillahi in bashi ya je ya kasuwanci ya dawo min da kuɗi na. Ni dan kasuwa ne, dan kasuwanci na ajiye. Irin abin nan da bankuna suke, su ba wai yan fi sabilillahi ba ne, yan kasuwa ne kawai. To wannan baya daga ciki. Mutane sun kasa bambancewa tsakanin riba da tsakanin wannan interest na banki da ake sa. Dama ba fi sabilillahi suka zauna ba, yan kasuwa ne. To mu fa kuma kasuwancin da yake yanzu kasuwanci ne duk an yi counting ɗinsa, an gane ko ina rana kaza ka iya sai da kaza, za ka ci kaza, za ka ci kaza. To duk fikihu ya yarda da wannan riba kafin ma a sayar da abun, saboda an riga an gwargwaje komai, ilimi ya zo. To kasuwanci ya yarda da wannan. To ka gani in za ka ba mu 1 cikin 10 ko za ka ba mu kaza kaza, to banda wannan magana su ba. Amma dai haka kawai mutum yana nan jibge da kuɗi, sai dai wani an ma haihuwa ko zai yi aure ko ka zo don Allah ka ba rance, to sai ka mayar mun fa da kaza kaza, wannan shine haramu. Amma duk maslaha in dai da yadda a tsakanin wannan ba da shi ake ba. To yanzu mai bashi in ya baka bashi ka ji daɗi, buƙatar ka ta biya, ka samu alheri, to kai kuma a jin daɗin kanka ka iya ɗan ƙara man wani abu. Ba shi ya ce ba, ba shi yana wannan ya ci halak malak, ba ruwa ba ne, ba ruwa. To yanzu su waɗanda annabawan nan suka yi wa kira, su waɗannan magadan annabawa suka shigar da su hadaran Allah, su a ganin dama kansu, a neman albarka, jiya mun yi magana albarka daga a neman albarka sa iya a taimakon yanzu duk duniya ma ta sha wannan failar da suka sha, so suke duk duniya ta samu wannan alherin da suka sa. To shikenan sai su kuma su kawo kuɗin su ce a taimaka cikin lamarin Allah, a taimaka. Tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai duk yana nan, kowa ya haddace su. Da haka Shehu radiyallahu anhu yake cewa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa duk mutumin da yake son ya zama malami ya riƙe Qur'ani da kyau kuma ya dinga karanta tarihin manzon Allah, saboda manzon Allah Qur'ani ne a aikace, fadarsa Qur'ani ne a aikace, sahabbansa Qur'ani ne a aikace. Ko ga abin da ga to kuma sai ka gan shi a aikace. To wannan kenan, to wannan ba komai. Amma ma'aika sai Ba zan baka wannan sako ba daga Allah, ko ba zan yi kaza sai ka biya ni lada, ko ba zan baka wannan dariƙa ba, ko ba zan baka wannan ma'arifa ba, ko ba zan baka kaza sai ka biya. Ba a taba samun mai wannan ba, in dai ba ɓarawo ne ya hauro katanga ba, ya shigo gidan ma'aika ko ya shigo gidan magadansu, to wannan dama ba a maganarsa. Amma in dai na Allah ne da gaske, izini ya san abin kuma har izini daga Allah, hadara ta ma izini, ba ka taɓa jin wannan ba. Mun gode Allah, ba ka taɓa, saboda ga yasin kullum muna ana karanta ta faɗa ita bi Umar la yasalukum ajra. To ya rasulullahi, wai mutanen da suka iya dama tambaya ce wajen guda biyar ko gaba ka dan a wulaƙanta su, wai lada ka zo kana tambayar su ne? To kuma ai Allah ya gaya masa, ka ce ba na buƙatar, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, ko sai dai soyayya cikin makusanta na, dangi na larabawa duka dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi, hammu Afirka ma dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ta Mariyatul Qibtiyya, sadakan manzon Allah da ya haifi Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam da ita, mu ma mun shiga, mu ma 'yan cikin gida ne, ka ji ɗakin mu kenan mu kuma Mariyatul Qibtiyya ko. To aka yi jone-jone ma, wani ya ce shi ma ɗan gidan sarauta ne, aka ce ta ƙaƙa, ya ce kaka ta ƙawar kakan mai share dokin gidan sarki ce. Kaka ta ƙawar kakan mai share to bare mu, ai ka ce kaka ta ƙawar kakan mai share gidan manzo Allah ce, ai ka shiga ka to sani, bare kuma ma abin ya fi ƙarfin haka. Sai da Mariya duk Quraishawan nan, duk manya ɗin nan, larabawan nan, Allah bai sa sun aihu ba da manzo Allah sai da Khadija. Aminci Allah ya tabbata gare ita, ta haifi duk ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda shidan nan, sai ya Afirka nan tamu Mariyatul Qibtiyya, ba Balarabiya ba ce, Kibdawa ne wannan da Misra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za ku buɗe Misra ku zauna min da surukai na lafiya. To kuma Afirka gaba ɗaya Misra ne ma'ana duk gaba gida. Sai Mariyatul Qibtiyya, Shehu Ibrahim radiyallahu yake cewa to ka ji mu kuma rabon mu a cikin jinin manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa komai zahiran wa baɗinan, ya ba wa kowa rabansa, hatta jininsa manzo Allah ya da hatta jininsa ya manzo Allah sai da ya auri ba Yahudiya ma uwar mu Safiyatu bintu Huyay. Gashi Huyay bin Akhtab, wannan mafi kiyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar Quraiza aka fille makai, amma kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya auri uwar yarsa, kuma uwar mu ce mu kuma mu'minai duk gaba ki da. To manzo Allah bai sai dai wannan kenan. Sai shugaban mu kuma jikan manzo Allah Zainul Abidin, shi kuma sai yayi mata tawili, sai ce a'a, illa al mawaddata fil qurba, ku so ƴaƴan gidan manzon Allah. To duk dai yayi, duk wani mai kosa ne da manzo Allah ma ka so shi, duk musulmi ma ya kosa ne ga manzo Allah ka so shi. To bare kuma waɗannan da ƴaƴan gidan manzon Allah ne sallallahu alhajju Arafa, Arafa ita ce haji, amma akwai shauran rukunai, tawaful ifada shi ma rukunin hajji ne, ko niyya rukunin hajji ne, sannan tawaful ifada, sannan Arfa, sannan Safa da Marwa. Wa'annan duk in ka bar ɗaya a cikin su ta ifada, in ka bar niyyar hajji, harama da hajji, tawaful ifada, Safa da Marwa ɗinta, sai Arfa, wa'annan su ne rukunan hajji. Wa'annan duk in ka bar ɗaya hajji ta ɓaci, ba wani abu da zai gyara ta. Amma duk ba wannan ba, akwai kuma kama cika, in ka bar jifa sai ka yi hadaya, in ka bar kaza sai ka yi kaza, in ka yi tamattu'i sai ka yi kaza, duka ba. Dawaful sallama ma kuma mace tana haila ma kuma duk ba sai ta yi ba, dawaful wada'i da kaza, dawaful qudum ma ba dole ba ne, in ma lokaci ya kure ta Arfa din ma ka biyo rana Arfa din kuka sauka kawai ku yi Arfa shikenan. Ga dole nan dawaful ifada shine duk gaba ɗaya. Amma manzo Allah sallallahu alhajju Arafa, ma'ana in wa'annan uku ma cikar hajji ne, to mafi babba ne Arafa. To in duk wa'annan larabawa duk gaba kiɗansu qurba ne na manzon Allah, in duk wa'annan da muke da dosa ne qurba ne na manzon Allah, to ina kuma na cikinsa kuma sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan su ne a qarab ma duk gaba ki ɗaya. To manzo Allah bai roƙi kowa lada ba, dama dan a sa kafiran ne kuka ko To wai ko kana dama ce mun fasara ta dan wani waje ne kaɗan ba a fasara ta ko. To wai ko kana tambayar su ajiran lada ne, ya sa'alu nabi sallallahu alaihi wasallam, a ce annabi ya roki wannan min shiddati nufurihim, saboda gudun su da suke yi anil haqqi ga gaskiya. Hal tatlubu minhum ajran, kana neman lada ne a gare su? La, manzo Allah bai nema ba. Fa kharaju rabbika khairu, to in lada ka roƙe su shi sa suke wannan gudu, gaya musu ai ladan ko ka kaji ai ladan Ubangijinka yafi, bare ma bai roƙa ba sallallahu alaihi wasallama. To ko ku ji bai roƙe ku lada ba ma, dan shi ya wadata da na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ya azurta shi da alherin wajensa. Allah ya azurta shi da kuɗin sai da Khadija, da kuɗin sai da Khadija ya ƙare, Allah ya gode mata. Ga ɗakinta nan har duniya tashi ana ambatar ɗakinta, Ahlul Baiti, ƴan ɗakin Khadija, ƴan ɗakin Khadija, Ahlul Baiti, ƴan ɗakin Khadija. Kuma ranar tashin kiyama ma haka za a dinga faɗa gidan Khadija a aljanna, baitun min qasabin la nasabu bi wala sakabu, ko gidan lu'ulu lu'ulu Allah zai saka ce ya mata gida. Wannan ƙasaita ce, ba ƙaramin hukuma ce mai kuɗi za ta iya sakace dutse, ta fafe dutse ta yi gida a cikinsa ba. Ga yi dai ka ganga ganin sa a bina akwai, amma na wanda suka ƙasaita. To haka za a yi wa Khadija ranar tashin kyama, lu'u diamond ne, a cikin diamond ita za a yi mata wannan albarkar wannan abu da ta yi. Allah ya azurta manzo Allah da kuɗin Khadija. Bayan kuɗin Khadija ya kare, Allah ya gode mata, ba wai ta yi asara ba. Allah ya gode manzo Allah sallallahu alaihi, Allah ya azurta manzo Allah da kuɗin sayyidina Abubakar. Shi ma kuma bayan kuɗin sa ya kare, Allah ya saka masa. Wa sayyijannabu hal atqa allati wa sayyijannabu hal atqa allazi yuti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga'a wajhi rabbih al'ala wala sawfa yarda. Wallahi sai ya yarda na dinga bashi. Allahu akbar. Ba asara akai ba. Da kuɗin sai na baka kare, kuma Allah ya azurta manzo Allah da kuɗin ganima. Ganima yaƙi kumusi gashi nan, Badar ce kawai ba a yi kumusin ta ba, da sahabbai suka dan jayayya a ciki saboda shine farkon yaƙi da aka yi ganima, Allah ya ƙwace. Allah ya ce to duk ma a bani, ba duk wannan nawa ne kawai. Allah manzo Allah dai saboda kuma yanzu na Allah ne, bayan Allah su ne hadaran Allah, ga manzo Allah ya raba musu daidai da daidai. Amma daga nan kuma Allah ya kawo to yanzu duk ganima yaƙi sai an kasa ta gida biyar, da Allah da manzon Allah da talakawa da iyalinsa da kaza kaza suna cikin wannan na ɗaya, sannan kuma huɗu a raba wa runduna duk gabaki ɗaya. Kamar hukuma yanzu ta ɗau na ɗayan, kuma hudun da a raba wa sojoji duk gabaki ɗaya. To wannan kenan. To Allah ya azurta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai roƙa ba. In kunta tatlubu minhu ajran, in kana neman lada a gare su, fa kharajullahi, ladan Ubangiji tabaraka wa ta'ala khairul laka, shi ya fi ma, wa huwa khairur raziqin, Allah shine fiyayyen masu azurtawa tabaraka wa ta'ala. Duk masu azurtawa ma ai a cikin taskasa suka yi ba, suka yi taba dan dai an gir mustaklafina fi, su khalifofi ne, wai sai Allah ma ya dan dubi dan abun nasa, amma ai nasa ne, ai ba wani wanda ya azurta sai shi tabaraka wa ta'ala, tunda nasa aka yi ba. Taka Ubangiji tabaraka Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala takaffala bil rizqi li kulli makhluqin, Allah ya lamunce arziki ga duk mai halitta. Wani da ya dan tafi kasuwa ya samu, wani da ya yi kaza, sababin arziki suna da yawa, saboda haka yake da yawa. Abubuwa uku sababin su suna da yawa, saboda haka suke da yawa, in Shehu radiyallahu anhu. Arziki sababin sa yana da yawa, da haka arziki yake da yawa. Wannan ya arziki ta nan, wannan ya arziki ta nan, wannan ya arziki ta nan, wannan ya arziki ta nan. Gafara, mutuwa sababinta yana da yawa, da haka take da yawa. Wancan ya mutu ta fanni kaza, wancan ya mutu ta abu kaza, baka gushe ba kana jin wani ya mutu, wani ya mutu, har wata rana a jiye ma, har wata rana a jiye ma. Sai gafara sababinta yana da yawa, shi ya ce muna ƙauna wajen Allah ita ma ta zama tana da yawa. Yana daga sababin gafara zama ga makaranta, zama gaban salihai, alheri, wa alal khaira da duk gashi nan an yi a wajen tafsirinsa. To duk wannan kofofi ne na gafara duk gabaki ɗaya ko. To Allah shine biyayyen mai azurta. Fa ala haza la yahtaju da'i, abu sa wannan mai kira zuwa ga Allah bai buƙata an ya akuza ajaran, ya karɓi lada. Amma idan an bashi kuma daga Allah, idan an bashi kuma daga Allah, ai halal ne kowa ya sana'a. To shi ma kuma sana'arsa kenan. Ba shi da ya ki bacci, ya ki kaza, sai dai ya binciko karatu, sai dai ya bin dan zatin Allah, dan a shirya. To in kun ba shi dan wani, shi ma ai ya dan samu ribarsa kenan ko. Kowane sahabi za ka ga ya ce Abu kaza na fara samu a musuluncin nan. Wani ya ce fili annabi ya fara bani, shine abin da wani ma bawan Allah ya ce riga annabi ya fara bani, shi na fara samu a cikin musulunci. Abdurrahman bin Auf wata rana zai buɗe baki, an kawo abinci kala kala na buɗe baki, ya ta kuka, ya ta ce a ɗauke, an fasa ma buɗe baki. Azumi ga ya ce mun tuna da na tuna da Mus'ab bin Umair, na tuna da manyan wanda sun mutu ran Uhudu, wayan sun mutu ran Badar, abin da za a rufe su ma a yi musu likafani ma ba abin da za a yi musu. Hamza in an rufe ma kai sai kafafuwa su buɗe, dan bargo ne, in an rufe kai kafa ta buɗe, in an rufe kafa, manzo Allah ya ce to a rufe kan kafa kuma a dan sassa a bangori a lullufe. Wayannan su ne ba kamar su wajen Allah ya dinga baki da ya ce. Amma mu yanzu ga duniya na an faɗaɗa mana ita, ina tsoro fa kan rabon mu nan can muke cinyewa. Sarki sahabi bawan Allah azumi da yake imana. To ai wai mu ibadar da muke takama da ita, ita ko shine abin zargi a wajen su duk baki da mu ga to Allah ya azurta ni a fanta ko Allah ya saka musu da daga ba za a yi su ba, ba za a irin su ba. To ba laifin an ba mutum lada cikin aikin Allah yana yi, dama dai ba wannan ne a gabansa ba. In an ba shi kuma an taimaka masa. An ce malami, in dai malamin ne, komai dukiyarsa a bashi zakka, dan ba wani malami mai dukiya in dai malamin ne. Littafi ɗaya yanzu aka ga ya makale ma, kana neman wani karatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Karatu ɗaya za ka ga ya makale ma, a ce littafi kaza ne wannan karatu ba ka da shi. Yau ɗan ƙanƙanin littafi, ɗan ƙanƙanin littafi wanda ma wani bai kai wani ban kaje sai a ce ma 500, 500. To bare kuma in sifili 10 ne, bare in sifili kaza kaza ne. Kana nema ka gano wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama sauƙi. Wannan shine duk muradin wa'annan abubuwa, dan a nemo wa al'umma annabi sauƙi. Ba wai dan kai burga ko ka wahalar da al'umma annabi ko ka a'a, dan a nemo wa al'umma annabi sauƙi. A yi mata bayani, a yi mata bayani, bayani da menene, a yi mata bayani da shiryawa da neman mata da gafara da sauƙaƙawa. Wa'annan mu al'umma wa'annan abubuwa guda huɗu ne. Bayani, yuridullahu li yubayyana lakum, sai shiryawa, waya hadiyakum, sai gafara, waya gafira lakum, waya tuba alaikum, tuba kenan ko, sai wayu khaffifa ankum. Wa'annan al'umma annabi take nema kullum. To in kana neman ka nemo al'umma annabi wannan, ai sai ka ci dare. Abu kaza a littafi kaza yake, abu kaza a littafi kaza yake, abu kaza kana so kai gina makaranta, kana so kai kaza, kana so kai kaza, kana so ka je wani waje ma kyau ma malami duk abin da ya karanta ma ya je wajen ya gano, ya je wajen ya gano, ya zama yana da wayewar karantawa da gani da tabawa duk gaba gida. To haka ko wannan ai abu ne na kuɗi da yawa. Dan an ce ka je lihon ko ka mimban ko ka ja a salilu yuwali lakal asfara wa hawa dala alautul bihara zakirat wa innani alautul qura wal muzna bal hal jibala abu murid al bari li nusrat dini wa ubriz lil jil al jadid misala ضعيف عليل شائب متحمس لينصر دينا لا يريد قتالا لأن النبي الهاشمي دهر ما قضى بل صد عدوانا ورد ضلالا. To in za ka yi wannan ka ai Allah ka ba mu faila albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai sai faila ta tun kudo tun kudo ta faidatan suma faidatan bitawali barka annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan ko a to mutum ya fa'ala haza al insan dan adam dai ya thiqu bima qasama Allah lahu min rizq, ya rataye da abin da Allah ya dogara da abin da Allah ya azurta shi da shi na daga ya raba ya bashi tabaraka wa ta'ala. Ma'anar wannan ba wai ka zauna a ɗaki ba ka ce ba wai ka yi kamfani ɗaya ka ce shi kenan ba, ai ba a ƙoshi. Sai daɗa dannawa za ka in da Lagos ma kake zuwa yanzu abin ya yi Kwatano ma, yanzu ya yi Dubai ma, yanzu a yi China ma, duk gaba ki ɗaya, duk gaba ki ɗaya. Wai kai ƙoƙari haka ko haka Mai tafiya cikin Allah ma shi ma bai koshi ko daga nan yayi nan, daga nan yayi nan, daga Allah ya kifa sai rahu. To Allah ya kifa sai to ka gani haka ne. To ma'ana haka ake nufi, ba wai ka ce ni na dan dogara dan wannan, amma ka san dai duk wannan ba shi yake baka ba, Allah ne ya rubuta ma wannan. Wani yana nan tun kan haife ka yake neman kuɗin, amma bai samu irin naka ba, bai samu irin naka ba. Da ne da zafin nema ne da kai baka samu komai ba ma. To amma wai ka nema kuma ka san Allah ne mai bayarwa. Fa innahu la yata'atta an yantaqisa minhu shay'un, wani abu zai iya tawaya da gare shi ba, aw yazda da ko ya karu alai shay'un wani abu. To har muka kawo kisar Haruna Rashid da Buhlul wannan jiya an yi wannan duka baki ɗaya. To
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Su kafirai ɗin nan wato sun ki bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ki bin Qur'ani, sun ki yadda da Qur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala to wai wani littafin ne suke da shi ne da har ba sa kallon wannan suke kaza, ma'ana ba su da shi sai wannan Qur'ani shi ya ɗaukaka su, shi ya girmama su. To wani annabin ya zo musu ne ba wani a'a ba su da shi, ko ba san annabin nasu ba ne da darajar nan nasa da komai, a'a sun san shi ya Ubangiji duk ga baki da. To su dai suna bin san ransu ne ko kuwa roƙon su kake yi ne kai, shi sa suka ƙibi. Duk dai babu ya Ubangiji, duk waɗannan tambayoyi wajen guda biyar ɗin nan ya Ubangiji babu. Oho, to yanzu abin shashanci ne kenan. Allah bai karyawa ba gaba. Har Iblis shine ƙarshen shedanu, shine amma yadda Allah ya tattauna da shi, ya Iblis ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka, wani ana aka sujada ne da na hore ka? Qala ana khairu minhu. Qala Allah to wawa ne ji nake ma ɗan wata hujja za ka kawo ta malinta ko ashe wawa ne. To yanzu sai a sakan mar. To bare mu yan adam hiwa tattaunawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nemi mu a tattauna, idan tattaunawa za ta kawo amfani. Amma idan kowa ya kafe ya cije akan matsayinsa ko akan ra'ayinsa da ko ba gaskiya ba, ko ma me ya gani ba zai ya riga ya yi suna ba zai tashi daga wannan ba, kai ma ka to me amfanin tattaunawa? Bai gana ko ya je yi. Allah ya sa dai akwai mutuwa, Allah ya sa dai akwai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya yi kowa abu shikenan, la hujjata bainana wa Allah yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Yanzu ba hujja, ba tattaunawa ba, tunda ba ta amfani ba. Amma idan kuma neman mafita ake, neman kaza ake, kuma an yadda wallahi da gaske muke da kyakkyawan niyya da komai, to ba laifi a tattauna, a tattauna, a faɗi mai kyau. Illa billati hiya ahsan, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan wa qulu amanna bima unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna ilahukum wahid. Wa nahnu har in kuma muslimu in faɗan ma ya ko ku faɗi mafi kalmar da tafi kyau, tafi abu, ita za a dinga faɗa a cikin. Amma da ka zo da faɗa da ka zo kenan sai a tashi a yi baran ba duk gaba gida. To tun da dai yanzu wawaye ne duk waɗannan hanyoyi da in annabi a ce da misali annabi zai yi irinsu, lalle za a gudu, ba za a bi shi ba. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli fa'fu anhu wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. To duk waɗannan abubuwa annabin nan bai yi kaɗai ba, to tunda haka ne ba su da hujja kenan. To wallahi ya rasulullahi wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Wallahi ya rasulullahi kai kana kira ne, kana kiransu ne zuwa tafarki madaidaici. Dinin Islam shine addinin musulunci, sun faɗa ko ba su faɗa ba, sun sani ko ba su sani ba.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Sai dai innal ladina cewa wa'annan da la yu'minuna bil akhirati, ba su imani da lahira ba, bil ba'as da tashin kiyama, wa sawabi da lada, wa iqabi da iqaba, su ne kafiran nan ko an sirati lanakibuna, su wannan sun karkacewa hanya, lanakibuna adiluna, sun karkace an sirati ga hanya, dariqi shine hanya.
ولو رحمناهم وكشفنا ما به من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Walau rahimnahum, da mun ji kansu sun Mutanen Makka ɗin nan, wa kashafna, muka yaye ma bihin abin da yake tare da su, min durri, na daga ju'in yunwa, asabahun da ya same su, bi Makka ta saba a sinina, yunwa da ta same su shekara 7 ɗin nan, wallahi sai su koma. Sababin nuzuliha, sababin sauka wannan aya, annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi hijira, qatala Quraish, ya yaki Quraishawa yau Badar, ranar Badar. Faqatala Aba Jahal, ya kashe Abi Jahil, wa Utbata wa Shaybata wal Walida, da aka kashe wayannan manya, wa 70 min ru'asa'in, aka kashe manya manyan Quraishawa 70. To kuma a Makka lokacin da suka cuce shi, lokacin da suka sa masa mahaifar raƙumi suka ɗora masa, ƙila wannan shi ne ma kuma mashuri. To manzo Allah ya yi musu bakar addu'a, ya fafaɗi duk wayanda suka sanna ya yi musu bakar addu'a. To su kuma Quraisha komai maguzancin nan na sun yadda addu'a a Maka karɓaɓɓiya ce, kuma sun yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne salihi, mutumin kirki, bawan Allah. Mai Khadija ta ce lokacin da ya zo daga sako, ya ce ina tsoron ka ko aljanu ne suka kama. A aljani ba zai kama ka ba, kai bawan Allah ne, kana taimakon marashi, ka ɗau nauyi a kanka da yawa, ka yi kaza, to mai irin wannan aiki abin da kake tsoro ba zai same ka ba. Kaga ma'ana mutum komai maguzancinsa da ya san akwai bawan Allah kuma ya san addu'a sa karɓaɓɓiya ce. To tun da manzo Allah ya yi musu wannan addu'a suke cikin bala'i, har kuma annabi ya fita ya bar su, sai da suka ci mushe, sai da suka ci jini, sai da suka kaza kaza, wahala ne ta same su. Ana haka aka fito yaƙin Badar, aka fito yaƙin Badar kuma Allah ya taimaki manzo Allah sun duk aka kashe manyan su duk gaba gida. To abu da ya tsanani, su da kan suka ce da Abu Sufyan, to wallahi idan ba a koma wajen Muhammad mun je mun haɗa shi da Allah da zumunta ba, yayi mana addu'a wannan bala'i, to wallahi duk za mu mutu gaba ɗaya, dole dai a tafi. To Abu Sufyan ya taso ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan kisa. An kakkashe manyan su, kuma manzo Allah wa qad da'a alaihi, manzo Allah ya musu addu'a a kansu, addu'a sharri kenan ma, qabla khurujihi, kafin fitar sa min Makka, daga Makka, bi qauli, da faɗin sa, Allahumma ja'alha alaihi, Allah ka sanya fari a kansu, sinina, shekarun fari guda 7, kasini aki Yusufa, kamar irin shekarun farin nan na dan uwana Yusufa, irin farin da aka yi na zamanin Annabi Yusufa ɗin nan na shekara 7 ɗin nan, manzo Allah ya ce to a kawo mutanen Makka ma shi ma, saboda cutar su ta yi cuta, sallallahu alaihi wasallam. To shikenan Allah ya kawo musu wannan, shikenan fa waqa al, sai bari ya samu ga makafihim a cikin su, hatta aka luki labau, har suka cinye karnukan su. Balaraban da ko rashin lafiya dabba ta baya ci, su din daga wa'in kuma nan duk sun yi baki ma ba za ce, amma saboda tsabar sai da aka ci karnuka ma. Me yasa shari'ar mu ta haranta kare a cikin abubuwan da aka haramta? Saboda duk malamai sun ce saboda ba al'adar balarabe ba ne ya ci kare. To muku addinin mu Qur'anan Arabiya, addinin mu balaraban addini, da haka shi ma aka haramta shi cikin masu farce, ci da farce ko da fiƙa duk gaba ki ɗaya. To mazhaban Malikiya ko ta ce karahiya ne, shi sa suke zagi mu, suke ta kuda kuka halarta kare, za a zagi mazhaban mu ta Malikiya. To dalili dai kawai Laraba ba saba, lam yakun bi ardi qaumi, haka manzo Allah bai ci damo bai ce lam yakun bi ardi qaumi duka duka baki da. To Laraba ba, amma saboda tsabar talauci da yunwa yadda suka ci karnuka mutanen Makka, kilaba wa akalu kullama inda suka cinye duk abin fata ma sai a jika ta kuma shikenan a sa a tukunya buzu, kaga bala'i yayi bala'i, Allah ya kiyaye. Farakiba Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya hau wa jama'atin da jama'a suka yi wata waga ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa manzo Allah, wa qalu, suka ce da manzo Allah sallallahu, anta nabiyur rahmati, kai ka ce annabin rahama ne kai, ba wai yabo ba, kai ka ce annabin rahama ne. Wa qatalta aba annabi, amma duk ka sa takobi ka kashe tsofaffin mu a ran Badar. Badar a wajen kafiran Maka ta daɗe ba su manta da ita ba, kila ma kuma har tashin kiyama ba kafiri ba zai manta Badar ba. Larabawan kafiran Larabawa ko waɗanda munafunci ke zuciyarsu ba su manta Badar ba har abada. Kafiran Yahudawa, musulmin ma sai kaɗan, da wanda munafunci yake duk gaba, ba za su taɓa manta Kaibara ba, ranar Kaibara ba har duniya ta tashi duk gaba gida. Duk abin da haka, duk abin da waɗannan miyagun kalifofi na Larabawa suka yi, sai mun Mun rama Badar. Badar. Manzo Allah ranar fatahu Makkata ya zo yana ɗaukan alƙawarin mata akan kasi kaza, wala ya zinina, kasi zina. Hindu ta ce masa ta ɓoye kanta saboda tsoron kaya dan ya halatta jininta. Wala ya zinina, kar ya kasi. Ta ce ka taɓa ganin ya ta yi zina? Za ka zo ka tara mu ƴaƴaye kana cewa wai kafi zina. Ka taɓa ganin ya ta yi zina? Annabi ya yi shiru ya ƙyale ta. Wala ya qatunna auladahunna, kar su kashe ƴaƴayensu in sun haifa, irin yadda Laraba suke kashe ƴaƴa mata. Ta ce an kashe mana su suna manya, an hana mu kashe suna ƙanana. An kashe mana su suna manya, Badar kenan. An hana mu kashe suna. Saboda Allah ya wai ko Hindi ce ta riƙe hannunsa tana na nemi tsari da Ubangiji da wannan hannu a gare ka. Allah ya ce ai shikenan, kare ta, ta sha. Sallallahu alaihi wasallam ta sha. To Badar ba ta manta ba. To kaga abin da suka zo. To kai ka ce annabi rahama ne. Waqatan ta aba ana duk ka kashe iyayenmu da takobuna. Wa abna ana bil ju'i, to kuma yanzu so kake duk ƴaƴan mu ka kashe su da yunwa. Ka yi mana baka addu'a, gashi duk yara suna mutuwa, an rasa duk abin da za a yi duk gaba ki ɗaya. Kai fa haziya, to ina rahamar ta ka take duk gaba ɗaya? To an shi duka Allah, Abu Sufyan ne kenan ce na haɗa ka da Allah Muhammadu wa rahima da zumunta, sai ka ɗauke wannan addu'a taka. Imana Shehu radiyallahu ya ce khaf man yakhafu Allah wa khaf man la yakhafu Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah, ka ji tsoron wanda bai tsoron Allah ba. Ka ji tsoron mai tsoron Allah saboda addu'a sai a karta ma addu'a yanzu yanzu inda kai ka zalunce shi. In ba haka kawai mugunta ce shi kenan, sai addu'arsa ta koma kansa. Fansalaka minha fa kana min al-gawi. Bil'amu bin Ba'ura ya yi yana da Ismail Azim ya buga bani Isra'ila, Annabi Musa da sahabbansa, amma ina hadaran Allah ne, addu'a za ta zuwa sai ta koma kansa, sai ta koma kansa. Amma ka cuci bawan Allah, ka taka shi da izgili da kaza, in ya buga ma wata addu'a. Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce ko bai yi addu'a ba, Shehu radiyallahu ya ce ko bayin Allah sun yafe, almartabatu la tusamu, hadaran Allah ba ta yafewa ita. Ai ba su suka kansu ba, ai ba su suka naɗa kansu ba, hadaran Allah ce, waliyin Allah ko annabin Allah, ai kaji an haɗa ɗakin Allah, naqatul raƙumin Allah kaza, ai shikenan. Yanzu Allah ya girmama sai ya raba su ko, to da ka taka su Allah zai ce ni ka taka, man adali waliya faqad azantuhu bil harb, duka baki da. To amma in ba kai ka taɓa shi kuma wannan, to amma da ya karta ma addu'a, Annabi Yaqub ya ce da Annabi Yusuf, wallahi sarki, idan baka sakan min ɗan nan nawa ba, wallahi zan ma addu'a har jikanka na bakwai addu'an nan sai ta samu. Hawa na bakwai, ƴaƴansa, ƴaƴan ƴaƴansa, ƴaƴan ƴaƴansa, har hawa na bakwai. Wa kana abuhuma salihah, kuma ai an ce ma kakansa ne na bakwai shi kuma wannan ko hawa sama, ba shi ya haife su ba, ba shi ya haifi ubansu ba, shi ya haifi kakansa, shi hawa na bakwai ne duk gaba ki ɗaya. To wannan kenan. Sannan kaf man la ya kafu Allah, ka ji tsoron wanda bai tsoron Allah kuma. Kai din da kake tsoron Allah kuma, kaka je ka taka fasiki. Shi ko bai tsoron Allah ba zancen aje ya riga zuciyar ta ke kashe, yanzu ya keta ka kuma. Ce in ba an ce kai ma mutu gobe. Mutu gobe ya keta ka, to kuma hadara kila ta sa ido. To kaga dai ma'ana dai mu zauna lafiya. Kakka taba inda ba a ta. Wanda kake ganin ma ka hudun shi ma dai halittar Allah ne. Ka yi a hankula dai ma'ana a zara. To ya, to ka ce ka yi abu, to ina neman na haɗa ka da Allah, an shuduka Allah, na haɗa ka da Allah wa rahima da zumunta. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙon abu da shi da zumunta, ku haɗa shi da zumunta duk gaba ki ɗaya. Sai ka yaye mana. To kenan sai aya ta shiga. Lalle yanzu kuma manzo Allah rahama ta motsa, ba za a gaya manzo Allah wannan abu ya yi shiru ba, bari ya ji ga sun ce yara za su mutu. Shikenan manzo Allah kuma ya roki Allah, Allah ya yaye musu da duk gaba ki ɗaya. Allah sai Allah ya saukar da aya cewa walau rahimna, wallahi ko mun ji kansu mun yafe musu duk wannan marere da kaga sun zo sun yi a gaban ka ya Rasulullahi, ƙarya ta ƙarya ce duk gaba ki ɗaya. Ko da mun ji kansu mun yaye musu abin da yake tare da su min durrin na daga yunwan nan, Min ju'in na daga yin wannan lalaju la tamadau, da sun zarce fi ne a cikin batansu, cikin shishigin su batansu ko ya amahuna suna kai da kawa saboda dimuwa cikin batansu.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Mu muka riƙe su, laqad akalna, wallahi hakika mun riƙe su bil azabi da azaba, bil ju'i da yunwa, mu muka riƙe su da yunwa. Fa mastakanu, amma ba su kankan da kai ba da suka ga bala'in ya zo, ma tawazu, ba su kankan da kai ba li rabbihim ga ubangijinsu, ba har kuma suka haƙo Badar ba, kuma muka zo muka gigirbe su ma duk baki ɗaya. To ba su kankan da kai ba da rabbihim ga ubangijinsu. Wa ma yatadarrauna, ai ba sa kuma ƙauna wajen Allah, ba su kankan da kai da kuma roƙo, ba su yi addu'a ba. Wa ma yatadarrauna ay yargabuna ila Allah bil du'a, ba su kankan da kai ba kuma ba su yi addu'a ba. To amma yanzu dai tunda dai gashi sun zo kuma ƙofa Allah, sun zo wajen manzo Allah, sun ce sun hada shi da Allah da zumunci, to ai kenan za a dan kalle su. To kuma yi kenan aka dan kalle su kuma abubuwa suka buɗe. To
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Hatta idza fatahna alai, hadde da muka buɗe a gare su ko baban ƙofa za a zabi ma abocin azaba, ai sahiba azabi ma abocin azaba shadidin mai tsanani shi, wa huwa yawmu Badr, ranar Badar, suka ki kankan da kai, suka ki addu'a, har ma kuma suka ɗauro yaƙi, wai kuma za su zo su yaƙi da Allah. Ana cikin haka ai muka buɗe musu ƙofa azaba fa ranar Badar, suka ganta mala'iku suka sassauko daga sama duk ga baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa 313, sannan mala'iku kuma 5,000, haka muka sa su a gaba malam, har sai da suka ga wannan azaba shadidin mai tsanani ba an kaji Allah ya ce abu mai tsanani kan tsananin ya isa. Idza hum fihi mublisuna, ba sai gashi kuma sun ɗebe tsammani ba malam, aisi na duk sun ɗebe tsammani min kulli khairin daga dukkan alkhairi.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة.
To har kuma to yi kenan dai tun yanzu sun zo kuma dai an ɗan saki kuma dai haka dai suka aka yi ta gwagwagwa da su, aka yi ta kaza kaza, har ma Allah ya sa manzo Allah ya zo ya kama makan ma duk gaba ɗaya. Kuma shi kenan arziki ya dawo cikin ta duk gaba ɗaya. Har aka yi yaƙin Hunain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi Saqifu. Ba a taɓa cin ganima irin wannan ba, saboda sarkinsu mai hankali ne kuma wawa ne, mai hankali ne kuma wawa ne. Amru bin Walid ya ce duk kowa mutu, kowanne mayaki ya fito da iyalinsa da kayansa, kan wani ya bar komansa a gida, kan wani ya bar komansa a gida. Sannan ya ce a je a ɗauko wani dattijo wanda Duraidu bin Samma, a je a ɗauko shi ya ji labarinsa. Tsoho ne ya yi wajen shekara 170, har baya iya tafiya ma, aka je aka ɗauko shi a kan rago. Ya zo ya ce yanzu wane, saboda jin sarauta ina tsoho na ka je ka sa a fito da ni daga ɗaki. Ya ce a'a, wani abu ne ya sa muka fito da kai don mu ji shawararka. Sai ce to a sauke ni ƙasa, a sauke ni ƙasa. Aka sauke ƙasa, sai haka makaho ne ya shashafa. Ya ce ai nan auɗa su ne, ai nan auɗa su ne kuke suka ce ƙwarai kuwa, ashe dai hankalinka har yau yana nan. To me ya faru? Ya ce Muhammadu ne ya tare mu da yaƙi, ga can ya shirya mu zai yaƙa. To shine muke so mu ji hankalinka. Yace ito kun zaɓi waje, amma ya zama kuna tudu, idan shi kuma ya shigo kwari sai ku yi ruwan kibiya, in Allah da zai watse, jama'a su za ta watse duk ga ku bi su kuma duk ku bubbuge duk ga baki da. Yace ɗaya kenan. Sai ce ya nake jin kukan raƙuma da kukan tumaki da kaza kaza, bai gani, ya nake jin kukan? Yace ai na angwanci za ku ne ko yaƙi? Angwanci za ku, ku za ku zo yaƙi ne, kan ku ɗauko tumaki da kaya kaza kaza, wannan sababin karyewa a yaƙi. Da kun ga mayaƙa sun wajen matanku da ya ji kukan yara ma, da kun ga sai ku bar fagen daga ku za ku je ku kare matan naku, shikenan kuma abu ya lalace. Abin da ya jawo musulunci bai shiga Faransa ba kenan. Tsakaninsa da Paris, wannan kafitan na Faransa, mul 30 kawai. Ikon Allah, aka yi yaƙi saboda a ƙarƙashin gafiki, saboda suna tare da mata da ganima da kaza kaza, su maƙiyan suka yi dabara cewa idan an fara yaƙi mu rabu da fagen daga ɗin, mu yi wajen dukiyarsu, za su watse daga sahu. Da haka ko aka yi. To abin nan da ya na haka ice ai na yi ne dan duk wanda zai gudu ya san ko ya gudu da ya halaka, ya gudawa iyalinsa, ya gudawa dukiyarsa, to ya Ko dan dukiyarsa da iyalinsa yau ya tsaya ya yaki. Kaga abin kamar dabara ce. Kuma ya zama to a san annabi suka tara ba. To haka haka. To da haka da Allah ya watsa manzo Allah kuma dabara ta yi ba dan annabta ba kam ba zai yi ba. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi manzo Allah da sahabbansa da kuma su 12,000, kila su 14,000, saboda wata ruwaya zo da 12,000 da kaza. To sahabbai suna ganin yau muna da yawa, yau kaza, a sababi kuma kala kala. Sai da suka shiga kwarin Auɗasu din, sannan dubu wajen 30 ta yi musu ruwan kibiya. Suka gano kibiya kamar duhun dare. Sai Allah ya gaya mana yadda aka yi. Summa wallaitum mudbiri. Kowa ya ce kafa mai na ciwon baki. Abu Sufyan ya ce ai yau bokanci ya ci boka amma duk bokanci nan da Muhammad yake ya bubuge mu, amma yau abin ya karye. Wani ya ce masa ikon Allah, wallahi da Saqifu ta yi nasara gwara Muhammad ya yi nasara, duk da ba ma san sa, gwara shi ya yi nasara da kaza kaza abubuwa. Abu Sufyan ya ce waɗannan masu gudu ɗin nan teku ce kada za ta iya tare su. Tun daga Hunaini da aka zuwa da gudu wake baharul Kulzum ne kada zai iya tsare su. Kuma haka aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abbas, kirawo waɗanda suka yi mubaya'a da mutuwa, ya za a yi su gudu. Laqad radiyallahu anhu ya izu bayi'unaka kaza. Su da suka yi mubaya'a kira su. Shi kuma Abbas wani mutum ne lasifika. Allah duk waɗannan injina da a cikin mutane Allah ya ajiye su. Kafin duk mu fitar da su daga mutane kuma su dawo cikin inji. Abbas in ya daga kururuwa mul 3 ana ji a gaba. Mul 3 ana ji, mul 3. Wannan sirri ne na 'ya'yan Yakubu. 'Ya'yan Yakubu, 'ya'yan Annabi Yusuf, in ɗaya daka kururuwa duk mai ciki sai ta yi ɓari. Duk mai ciki sai ta yi ɓari. Ai da haka Yahuza ya ce ƙofa nawa ce a Misra? Aka ce 12. Yace ku riƙe min ɗaya, ni 11 duk na isan muku ita. Sarki, wallahi in baka ba mu ɗan uwanmu ba, wallahi zan yi kururuwa a garin nan duk mai ciki sai ta zuba. Za a halaka da yawa. Bai san ɗan uwansa ba ne, sai annabi zai ci to i kururuwa mu gani. Sai da ya kumbura ya kumbura zai keta ihu, sai Annabi Yusuf ya ce da ɗansa, je ka taɓa shi. Su kuma suna da wani sirri, in jinin sa ya taɓa shi kenan sai ya sace. Sai Annabi Yusuf ya ce da ɗansa, je ka taɓa shi. Sai ɗansa ya zo taɓa sai ya sace. Ɗan ya gudu. Sai ya ji wata, me yasa kuka taɓa ni? Suka ce wallahi ba mu taɓa ka ba. To waye taɓa ni? Suka ce wallahi ɗan sarkin ne ya taso ya taɓa ka. Kai jama'a, a sake wata magana. In dai ba jinin Yakubu ba ne wannan, wallahi akwai magana. Wannan sirri na gidanmu ne kawai. Ba abu. To, sirrin da yawa duk gaba ki da malamai ma suna yi na asraru. In ka samu icen da tsawa ta daka wanda ya zube ƙasa, ka rubuta duk sujada ta Qur'ani ɗin nan, duk sujadodin Qur'ani, aka tsuma da wannan icen gaba ɗaya, kana kurkura baki, in soja ya keta ihu, yanzu makiya su dinga gudu. Sojoji ne ya dace su. Ai aka sojoji suna da wani ihu a cikin runduna wanda bataliya gaba ɗaya sai ka dinga jin ƙarajinsa da kukan da to soja. Ai an ce ket malam, yanzu a ji kamar aladu ce ta faɗo. Musulun ya yi gidan Yaƙo, to Abbas haka yake. Manzo Allah ya ce kira su. Abbas ya daka kururuwa. Ina wanda suka yi ba? Ina kuma kira mutanen Madina. In wani ya gudu ya su za su gudu. Kira mutanen Abbas ya daga ko. Mutum yana so ya juya amma dokin ya shanye linzami, doki ya yi toma. Ko raƙumin ya yi toma ba zai sha linzami ba. Haka mutum zai tsalle ya bar raƙumin ya tafi. Ko ya tsalle ya bar dokin ya tafi shi ya dawo. Haka sahabbai suka dawo. Suka dawo manzo Allah sallallahu alaihi, aka kuma hau yaƙi. Shi da kansa manzo Allah ya ce hamal wa'is, yau tanderu ya yi zafi. Ga bakin cikin kun samun gudu kuma yanzu annabi ai nan sahabbai suka dinga tambari da su. Da duk gaba nan da nan Allah ya watsa su. Mutum huɗu kawai aka kashe. Mutum huɗu kawai aka kashe na cikin mutum, su ko ba adadi. Suka watse suka ba dukiyarsu. To sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi kula ba'un nan kila sun tsaya tare da shi. Abbas dan Abdul Muttalib wannan gangariya ya tsaya tare da manzon Allah. Sai Abu Sufyanu jikan Abdul Muttalib, ba Ibn Harb ba ɗin nan, Ibn al-Haris Ibn Abdul Muttalib, shi ma ya tsaya saboda laifi ne da shi, yana so annabi ya yafe masa. To ya ga wannan ice to yau ga ranar da za a yafe mu. Shi ya zo ya riƙe linzamin manzo Allah bai gudu ba sallallahu alaihi wasallam. Har annabi ya kalle ce waye wannan ne? Sai Abbas ya ce dan uwanka ne dai, gashi nan ka yafe masa. Sai ce Allah ya yafe mana. To inda gaske ne yaƙi kafirai ga suna.
Ce haka na kutsa cikinsu. Shi ma manzo Allah sallallahu mu'jiza ta motsa, alfadarin ya sauka ya kwanta cikin sai ta ƙasa, manzo Allah ya ebi ƙasa ya watsa kafira, sai da ta cika hancinsu da idan mutum 30,000 ɗin nan, shahatul wujuh sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya watsa su, to aka ci ganima. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to mutanen Makka fa, dama duk abin da ya kaka karatun kenan. To da aka samu gana sai ya ce manzo Allah ya ce mutanen Makka fa takobi ta karar da su, takobi ta karar da su, mu ba su wannan kuɗi shi ya bi. Da haka manzo Allah ya lafta kuɗin gaba ɗaya a cikin mutanen Makka, saboda takobi ta karar da su. An kashe Badar, an kashe Uhud, an kashe kaza, ai haka dai takobi ta karar da su duk gaba ɗaya. Su kuma ba Allah suke jira ba, bare a ce lada. Mutum Madina ma takobi ta karar da su, amma kuma su wayannan wa tarjuna min Allah ma la yarju, su kuma wayannan duk gaba ɗaya. To abin da ya faɗa, ka karar da mu da takobi, yanzu kuma suka ya karar da mu abu. To abu duk bayanin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi kenan. Ko duk kenan an yabe musu. A ranar Badar ma manzo Allah ya ba su raƙuma 100 100, ya ba Abu Sufyan raƙumi 100, ya ce ƙara mun, ya ƙara ma 100, ya ce ƙara mun, ya ƙara ma 100, 300. To kuma ƴaƴansa kusan biyu a kashe, ko dai diya ce manzo Allah ya bashi. Haka ya ba wa Safiyanu dan Umar ya ci ma haka dai duk waɗanda suke da wani kanta a zuciya ɗin nan, haka haka manzo Allah sallallahu alaihi, wannan hikima ce ta annabta, ko da diya ce dai manzo Allah ya biya su sallallahu alaihi wasallam, bare abu da aka yi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biya babba su wannan dukiya. To mutanen Madina sai waɗanda ba su da hankali a ciki suka so wancan, kaga mutumin nan idan yaƙi ya kaure mu zai kira, amma kuma an samu ganima kuma wani zai ba ta gani. Wasu suka ce to mutumin nan fa ya so mutuna da yan uwansa, kila koma garin su zai, kila koma garin su zai. Sai akwai Bara'u bin Wali, shi zai ɓoye magana, sai ya ce ya Rasulullahi ka jawo wa kanka. Manzo Allah ya ce ya ce ka ji abin da mutane suka faɗa. Manzo Allah ya ce a kafa babban rumfa a can, tanti babba, kan kowa ya shiga sai mutanen Madina. Za su ke ta munna, suke ta munna. Manzo Allah ya zo ya zauna. Manzo Allah ya ce me na ji an ce kun ce? Sallallahu alaihi sai Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Ubadata sai ya ce ya Rasulullahi kakkai saurin hukunci, masu hankalinmu ba su faɗi komai ba, amma wawayenmu da ba san hikima ba, ba san shugaba yana yin abu akwai maslaha, akwai kaza kaza ba, sun ce mutumin nan in yaƙi ya tashi mu yake kira, in aka samu ganima kuma kaga ya ba wa yansu, kuma mutumin nan kila ya tuna garinsu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban zo na tarar da ku batattu ba, Allah ya shirya ku da ni. Sai suka ce gori Allah da manzansa ne kada ya isa ya gori. Ban zo na tarar da ku talakawa ba, Allah ya azurta ku da ni. Suka ce Allah da manzansa ne kada ya isa ya gori. Sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya yi murmushi ya dariya. Sai ce to kurama mana. Ai duk magana tana buƙatar ramuwa. Kurama. Suka ce ya Rasulullah me muka isa mu faɗa, Allah da manzansa ne kada ya isa, to bari rama muku. Ni ma ku ce ba mutanenka ba su koro ka ba, mun same ka korarre, mu muka taro ka, muka kawo ka wajen mu, ba mu same ka ba ka da shi ba, mu ma muka ba ka kanmu da dukiyarmu da komai. Suka ce Allah da manzansa ne kaɗai ya isa ya gode ya Rasulullah. Sai Allah shi ku ya haƙuri, ya haƙuri. Yanzu ba kwa so mutane su tafi da kuɗi, ko kuma ku tafi da annabin Allah a cikin kayan ko ku ai musanya ne ne. Bai faɗi wannan ba dai, amma ko to su su ɗau Muhammadu Rasulullahi su zama ya kai kuma ba kwa su tafi da kuɗi, ku kuma ku tafi da Muhammadu Rasulullahi. Sai wallahi ya Rasulullahi mun yarda. Su to yanayin nan manzo Allah ya ba mutanen Madina komai. Allah ka ji kan mutan Madina, Allah ka ji kan ƴaƴansu, Allah ka ji kan kaza kaza, Allah ka duk dai abin da irin wannan abu da kalifansa yake faɗa wa ansarinsa duk gaba koyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu komai. Waga su ma sun sha wuya. Manzon Allah ya ce ku karewa za ku, ku ansaru karewa za ku, duniya musulmi kuma na duniya duk da za su, amma ladan ku yana nan wajen Allah. Wallahi ina jiran ku a teku na ba zan shige ba kun zo. Da mutanen Madina za su wannan hanya, wai sun mutane su wannan, wallahi da hanyar mutan Madina. Kai ni kai na mutumin Madina ne ba dan hijira ba. Allah ya kai ni Maka ne dan na yi hijira na samu ladan hijira kawai. Saboda jikan Salma ne, Matar Hashim ko ita kuma ta haifi Abdul Muttalib, ai mutumiyar Madina ce, Banu Najjar, ai yan uwan mahaifiyarsa ne Salma. Dan haka baban su iko Allah ya zo ziyarar yan uwan kakanninsa, ya zo ya rasu a nan, kuma babansa ya zo ya rasu a nan, mahaifiyarsa wani taho ziyara ita ma ta rasu a hanya. Duk gaba tsakaninta da Abuwa, tsakanin Abuwa da Madina manzo Allah mul 150, tsakanin Abuwa da Makka mul 100 wajen 250. Haka yanzu dai duk Madina ne duk gaba gida. Wannan wato shine to Allah ya dan sauƙaƙa musu dai kuma har suka musulunta wa'yansu, har kuma duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya babba su abubuwa. To shine Shehu duk yake ta faɗa, ka ba wa wani kaza wa kullun lahu, duk wanda ka bashi ɗin nan ya dace. Malibin harbu ne kai ka ba Abu Sufyan. Malibin harbu kamar ka ce masa to Shehu hasada ce, a malibin wa inna ma yughayyiruni man hazuhu zulma, wani wala wanda nake wa hasada wanda ya tafi da manzo Allah din a kayansa. Yughayyiruni man hazuhu zal muhabbab, wanda rabansa wannan manzo Allah din wanda ni mutan Madina nake wa gibda ba hasada ba, kwaɗayin abin da suka samu. A washe zan yi wa wani wanda ya samu saniya da raƙumi kwaɗayi. Wannan tarihin yake faɗa, radiyallahu ta'ala anhu. Allahu akbar. To shi to har suka ɗan samu wani abu kuma to.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Yanzu Ubangiji ba shi ne wannan da an sha'ala kuma sam'a ya halicci ji ba gare ku. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala min dalail tauhidihi, yana daga alama kadaita shi ko khalaqa lakumul asma'a, ya halitta muku ji da kunnuwa din. Wani ga kunnan na amma kuma baya ji, to ku kuma ga kunnuwan ga ji ya halitta muku tabaraka wa ta'ala. Wal absara, Allah shi ya halitta muku maganai idan dana da kuke gani da su. Wal afidata, Allah shi ya halitta muku zuciyoyi ko kidabul lil khalqi. Wannan ba na mutan Maka ba ne ba ma, kuma yanzu duk ma halittar duniya ma kuma su tunani su ji. Allah shi ba mu ji, Allah shi ya ba mu gani, Allah shi ya ba mu zuciya. Nama ne wa'annan duk daga cikin naman jiki duk gaba gida, amma ta kaka ike ji, ya ake ji. Kuma kai da zaka irin wannan sai jin bai gyaru ba, kuma da wannan zai yi rashin lafiya a ce jin ya mutu kuma ba zai ji ba. Ga kuma duk abin ga haka gani din, ga ido kurukuru amma baya gani ko duk kuma wannan sarauta Allah ce ko ga zuciyar amma kuma ba ta tunani, ba ta tafakkuri, kuma bai ta tunani cikin malakutun lahi ba ko kuma a ga wannan ya isa mamaki da abin duk a zuciya yake kuma ai duk iri ɗaya ce duk gabaki ɗaya. To
قليلا ما تشكرون.
ai ba kwa gode wa Allah sai kaɗan, shukurun kalilun, godiya ku ga Allah ku yan adam yan kaɗan ne. A ce Allah ya yi ma ji, a ce Allah ya yi ma gani, a ce Allah ya yi ma zuciya tunani, kuma ba wani wata da ake kama bil. Ai ya dace ka dinga gode wa Allah. Ha? Ya dace ka dinga gode wa Allah. To Allah ka ba za mu iya ma gode ma ba, Allah ka gode wa kanka Allah yanda da, amma dai alhamdulillahi rabbil alamin wa shukru lillahi. To qalilun ma tashkur, qalilan ma tashkur, kaɗan ne ma kuke, ai ba ka godiya ma sai kaɗan. Wa huwa shukurukum, shine godiyan ku, allazi razaqakum sam'a, wanda ya azurta ku ji, wal basara da gani, wal fu'ada da zuciya, yastahiqu alaikum, to wanda ya muku wannan ya cancanci shukuran kasira, godiya mai yawa duk zamanin ku, duk rayuwar ku, duk da ita cikin godiyan Allah Tabaraka wa ta'ala.
وهو الذي زرع لكم في الأرض.
Huwa allazi zara'akum.
وهو الذي زرعكم في الأرض.
Wa huwa Allah shine allazi wannan da zara'akum, khalaqakum, ya halicce ku, fil ardi akan ƙasa.
وإليه تحشرون.
Kuma tub'asuna, gare shi ne za a tashe ku zuwa gare shi.
وهو الذي يحيي ويميت.
Wa huwa shi Allah shine da wannan da yuhi yake rayawa bi nafkin ruhi, da busa rai fil mubgati a cikin tsoka ɗin nan, bayan da tana mani kuma ta zama gudan jini, sannan ta zama tsoka, kuma shikenan kuma Allah ya sa mata kashi, kuma ya tufatar da kashin nan fata, kuma shikenan kuma sai Allah ya busa masa rai. Abu ne wata ce ga hinan sandarare ko haɓaki hayi suke ta kafa hukunci cewa idan aka zubar da cikin kafin a busa mar rai ya soma motsi, to ba ya zama wa'adu ba, amma in ya soma motsi kuma aka zubar da shi, to an kashe rai duk gaba ɗaya, amma in bai zama motsi ɗin nan ba. To sannan kuma Allah ya busa muku rai ko wa yumitukum, kuma Allah shi ke kashe ku.
وله اختلاف الليل والنهار.
Wannan sassaɓawar dare da rana duk na Allah ne tabaraka wa ta'ala, duk Allah ne yake wannan. Bisawadi duhu ya zo, wal bayadi da haske ya zo, wa ziyadati lokacin ɗari dare yayi tsaho, wannan kusani kuma lokacin Bazara kuma rana ta yi tsaho, shi ke dare kuma ya zama ya tawaya. To duk wannan aikin Allah ne.
أفلا تعقلون.
Ba ku da hankali ne bare ku hankalci wannan?
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Bari dai su kafiran na, ai alkufar kafiran nan, qalu sun faɗi misla ma qala al-awwaluna, irin yadda kafiran farko suka faɗa.
قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وإذا مننا لمبعوثون.
Su kafiran farkon nan ga abin da suka ce. Qalu kafiran farkon nan, al-awwaluna na farko nan sun ce a idza mitina, yanzu idan muka mutu, wa kunna turaba, muka zama turbaya, wa izaman da kasusuwa da gagu, inna la mab'usuna, yanzu mu za a tashe mu? La ha abada, ba za a tashe mu ba.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل.
Wannan duk rudi ne, haka aka gaggaya wa iyayen kuma mu ga sun taso ba. Laqad inna an mana wannan alƙawari na barar kuma wai har ma wai za a yi mana azaba a lahira ma ko wa'adi kenan ko na narko ko na hannu mu wa aba'una da iyayen gidan mu haza alba'asu ba'da al-maut, an mana wannan alƙawarin na tashi bayan mutuwa min qablu tun gabanin. Kana al-anbiya, annaba sun kasance ya kuluna haza, suna faɗa irin wannan qabla Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kafin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ba mu ga an tashi ba.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wannan akazibu karerai na farko ne kawai, na farko ne suka kagi irin wannan karerai kuma kowa ma ya ba a kai. Aka asadiru ka abahiku ko a ajiru, ai karerai akazibu karerai na farko ne gaba ɗaya. Ana ba za a tashe mu ba sai cikin 'ya'yanmu. Idan mu mun mutu Allah ya raya 'ya'yanmu kuma shi kenan ai mun tashi. Yanzu mu ne 'yan istin saki ne su, a ce yanzu wani ransa ya fita ya koma jikin wannan, Allah ya fi ƙarfin wannan, wannan talaka ne yake wannan. Amma kowa tajallin sunan Allah daban a kansa, ba sai an ɗauko wani an zo an sa masa ba. Lallai dai zai iya akan wannan ƙadamin yake halinsu ya zama ko iri dai a ce magajin wane ne, magajin wa, amma wai ba wai wane ne ya taso ba, wato Allah ba zai iya wani ba sai dai ya ta maimaita wani kaza kaza. Ba wata ƙwayar zarra da tajalli biyu ya hau kanta, sunayen Allah guda biyu ya hau kanta, duk ba wannan kaza kaza ba. Kuma ko duk waɗannan tajalliyatu kuma tajalli ne na uluhiyya ko uluhiyya ne kawai, ba wani abu. Ita kuma rububiyya zo ta cishe ta gaba ki ɗaya a gatsiya. Yawwa. A gatsiya ita ma za ta ce wallahu khairul warisina, na gaje kaya na gani. Ita nan dai Allah ne kada yake shine biyayyen mai gado tabaraka wa ta'ala. Ba kura ta ci kura ita kuma ta ƙarshen sai kura ta cinye ta duk gabaki ɗaya. Alhamdulillah, gode Allah. To.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Eh, tambaye su, kullum ka tambaye su ko liman al-ardu wa man fiha, wai kasan nan bakwai wa man fiha da wanda yake cikin sa wai nawaye ne? Salmun tambaye su, man huwa malikul ardu, wai waye mamallakin kasa ne? Wa man fiha da abin da yake cikin ta minal khalaiqi na da halittoci, duk tajalliyatu ne, to wai waye mamallakin su ne? In kuntum ta'lamuna, in kun san kun sani. Khaliqaha, in kun san mahaliccinta, wa malikaha da mamallakinta waye ne?
سيقولون لله.
Dole ba wani abu da za a faɗa, ba wata kalma da ta isa ta zo nan wajen sai Allah, sai Allah kawai, ba ƙwarai daga sauluhiya kenan, ba wani abu da za a faɗa. Sai yaquluna lillah, za su ce ma ai ta Allah ce, sama da abin da yake cikinta da ƙasa da abin da yake cikinta na Allah ne. Wa qalu lillah, sun ce na Allah ne. Ikbaru, wannan Allah ya ba mu labari, ikbarun ba da labari ne min Allah Tabaraka wa ta'ala, daga Allah, bima ya qawu minhum, da abin da zai faru a cikin su, fil jawabi, a cikin tambaya, qabla wuqu'i, tun gabanin ya afku. Haka Allah ya san kowaye ma an tambaye shi, komai ma gudancin mutum, komai tsafin sa, kace saman nan da kasan bakwai nan da waye da kai nan, sai ce na Allah ne. Abin mamaki, har gunkin ma in ya isa sammuhu, faɗe shi ya sunan sa mutum, faɗi sunan banzan da yake da shi ka isa, sai dai ka aro na Allah ka sai ya ce mutumin banza, mutumin wofi, ka zo ka aje wani abu ya ce kai Allah ne, kaza kaza. Wannan sata ce kenan ko? Dama Allah ya gaya mana a cikin ayar da muka abubuwan da kuka gunkin ma dinnawa ne, duwatsun da katakwayen da waye, to sunan ma sai ai ojoro sai kenan, kuma sunan ma sai a sato na a zo a gaya masa duka ba da laifin kenan ko? Laifin kenan. To bai kuluna lillah, zai za su ce na Allah ne.
قل أفلا تذكرون.
To wai ina kafircin ya zo musu? Ba dai abin da ake so musu ne kudurce kenan, kafircin ya zo musu ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda da manzon Allah, ma haza illa bashara, ba su yadda da wannan ba duk da baki da ko sun yadda da ci dalilin, amma dai wannan kuma Khalifan Allah ɗin nan, tajallin Allah, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Muhammadiyya nan kuma su yarda da ita ba duk gaba ki ɗaya. To ina za a yi kuma su ba a lahira suke ba, dole ne a yi su yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa yaquluna lillah, qul lahu, ce ne musu, afala tazakkaruna, yanzu ba za ku wa'azantu ba? Fa ta'lamuna, kusan annal qadira, mai iko alal khalqi, abu sa halitta, ibtida'an, ya fare ta daga farko, ya kago ta ba ita, qadirin, mai iko ne alal ihya ibadal maut, ya raya bayan mutuwa, ya dawo da ita bayan ta kare, ai mai iko ne a wannan.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Tambaye su, man rabbu samawati al-ard, waye kuma ubangijin samman bakwai? Rabbu, ikon Allah, man khalaqa sama, man qul liman al-ardu wa man fiha, ƙasa da wanda yake cikin ta tawaye? In kuntum ta'lamuna, in kun sani. Sai yaquluna lillah, saboda ƙasa madiya ce, turbaya ce gata, lalle sai na Allah ne rubiya. Amma kuma yanzu iko Allah, sama kuma da yake abu ne kaman hadara da kaza kaza, sai Allah. To kuma man rabbu sama, ita kuma nan rububiyya aka buga mata. To man rabbu sama, komai Allah ya san inda yake ajiyewa. Allah ya alamu haisu ya ja'alu risalata. Komai Allah yana ajiye shi daki daki, kuma komai sai ka lura, ba cakuɗi a ciki na Allah ko. Walau kana min inda ghairi Allah afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira ko. To sama kuma sai aka faɗi rububiyya kuma. Qul man rabbus samawati wa sab'i, a wajen iri na ordinary duk ɗaya ne, duk abu ake nufi ɗaya ne kai, ba wai wanda yan tadabburi ake magana. To qul man rabbus samawati, waye rabbus samawati, ubangijin sammai bakwai, wa rabbul arshil azim, ubangijin al'arshin nan mai girma, al-kursiyu. Shi Jalalu mai tafsiri, inji Shehu, din an ce al'arshi ya ce kursiyu. Sai yaquluna lillah, za su yi ma dai duk na Allah ne da'iman. Jalalu, shi Jalalu mahallin da suyudin duk baki ɗaya ko in ya zo fassarar al'arshi sai ce bil kursi, sai fassara ta da kursi. Wal aula, abin da ya fi dai tarku ala zahiri, ya ba al'arshi nan akan zahirinta. Allah yana da al'arshi, Allah yana da kursi duk gabaki ɗaya. To al'arshi wal kursiyu shay'an, al'arshi da kursi abubuwa ne guda biyu ko. Qul afala tattakuna, to yanzu Allah nan da kuka tabbatar, Ubangiji nan da kuka tabbatar shine mai samman bakwai da duk abu, yanzu ba za ku ji tsoron sa ba, ta hazaruna, ku ji tsoron sa.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Kun tambaye su, man biyadihi malakutu kulli shay'in, wai waye mulkin komai yake hannunsa ne? Mulku, mulkun komai, mulku kulli shay'in, mulkin komai. Wa ta'u, ta ɗin nan malakutu, ta ɗin nan da aka sa lil mubalaga, ta kai mutuƙa, Allah shine tsantsan mai mulki. Wani kuma an ɗan raba masa, ka mallaki rigarka ko ka mallaki gidanka, ko mai unguwa ya mallaki unguwarsa, ko sarki ya mallaki garinsa, ko gona ya mallaki state ɗinsa, shugaban ƙasa ya mallaki ƙasarsa, ya kaza ka kaga nan an ɗan raba duk gaba ɗaya. To waye tsantsan mai mulki? Malikul muluki, sarkin sarakuna, maliki yawmiddin. Mu da haka muke kira abu, mun gode Allah, maliki yawmiddin, sarkin duk waɗanda suka yi mallaka, duk waɗanda suka yi mallaka, mubalaga ce. Malikin ma yayi mamallaki kuma, mamallakin mamallaka, ai ga mamallakan nan duk sun mallaka, to shi kuma yanzu shine mamallakin su, shine mamallakin su. To kuma za a iya cewa ma'ana shi ma duk shi ya mallaki abin kenan, in ya mallaki mutanen ya mallaki duk mutanen. To amma dai wajen kirari, wajen abu, mun gode Allah da Allah ya ba mu wannan kira a cewa maliki, mamallakin masu mallaka duka ba, amma duk ɗaya ne fa da malikin da, amma duk wajen fassara wannan ya fi sigar mubalaga da girmama Allah Tabaraka wa ta'ala yanda ya dace da shi. To malakutu shine abu, to wannan kenan. Haka aka karɓo ta ji ne duka baki ɗaya, tunda ba a iya gaya wa yansu kalmomin haka, amma dai su malakutu, lahutu da wani suna nan duka baki ɗaya. Ko kuma shi mulki zahiri, wa'annan mulkin Allah wannan na zahiri, malakutu kuma baɗinin mulkin na Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda dama rubuya yanzu aka so ba maganarta, kuma yanzu sama Sanin ilimin sama abu ne a ɓoye a wajenmu, na ƙasa kam zahiri ne, a iya tafiya kan ƙasa, siru biha fanzuru ko siru biha da fanzuru, amma dai sama ba a taɓa cewa da ba mu tafiya ba. Amma kuma Allah ya san a iliminsa gashi nan za a kera waɗannan rocket ɗin, gashi nan a je a saka ce saman ma duk gaba ki. To wannan kuma ba kowa ne ya sani ba, kuma ilimi ne duk gaba ki. To waye wanda malakutu samawati wa man bi yadihi malaku, ko waye wanda malakutu kulli shay'in, mulkin komai yake hannunsa, wa huwa yujiru, shi yake kiyayewa, wala yujaru alaihi, ba a tsarewa shi kuma ba a iya hana shi. Shi in ya ga dama ya kare ka ka karu, ba wanda zai iya zuwa ya tsaya. Shi kuma in ya ce ya kama, ba wanda zai iya zuwa ya tsaya ya ce wallahi mun tsaya ma ba za a iya kama shi ba, ba isa ba. Huwa yujiru wala yujaru alaihi tabaraka wa ta'ala, shi yake kiyayewa, wala yujaru alaihi, shi kuma ba wanda ya sai ya hana shi. Ya hami shi ke kiyayewa, wala yuhma alai, ba wanda ya zo yake iya zuwa ya tsare a gare shi. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani.
سيقولون لله.
Duk dai Allah, Allah, Allah dai ko Allah ne duk mai wannan abubuwa.
قل فأني تسحرون.
Jama'a, to tunda kuka san dai duk wannan na Allah ne, duk wannan ya ake wasa da hankalinku ne kuka zo wa kagawa Allah wani zahiri da batini? Tunda kuka san dai duk waɗannan tajalliyatu ne na Allah duk gaba ki, ko duk lillahi na Allah, ko fa na tusa ya aka zo aka mai da ku, aka yi muku sihiri, tuku da una, aka yaudare ku, abinda babu kuka ce da akwai. Kuka ga kamar wani ya ruwan kan titi kuka ce da akwai, ai ta yaudare ku ko? Ai tajalliyatu duk sun yaudare ku ko? Ko iyayen ku zo su takkifa muku wani duwar wasu da kaza su sai kun kai wannan ai yaudara, an muku yaudara. Tuku da una aka yaudare ku ko tusra kuna aka kautar da ku anil haqqi, ga Allah na gaskiya, ibadatin lahi, bautawa Allah wahdahu shi kadai. Kai bai takhayyar da ku, wai ya yake riya muku ne annahu batil, cewa shi ba gaskiya ba ne? Ai dama ko hijabu ma ai riyawa ne ko tawahumi ne ko idan tawahhama mutawahhim ko tawahumi ne ai ko hijabu ma tawahumi da Allah ya yi shi mai kakar kuma ga oh Allah ya kira ne da ai katan mahajubi gida. To wai sai na ku da kuka san duk waɗannan abubuwa da aka ba lillahi, lillahi, saman da komai duk ta tashi ta tsaya billahi, da Allah duk gabaki ɗaya. To ya za a dinga wasa da hankalinku? Fa anna tusharuna, ko waye ma fa anna tusharuna, kai ma kafin fa anna tusharuna, kai ma madu fa anna tusharuna, duk gabaki ɗaya. To
بل أتيناهم بالحق.
Bari dai mun zo musu da gaskiya, bi sidiki, da gaskiya.
وإنهم لكاذبون.
Su ko wallahi masu ƙaryata ne fi na fihi, cikin kore shi. Wa huwa, gashi ga gaskiyar da muka zo musu da ita.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله.
Matakaza, wallahi Allah bai riƙa min waladin daga ɗa ba ko Allah bai riƙi ɗa ba. Wa ma kana ma'ahu min wani Allah, ga Allah ga wani Allah, ba a taɓa yin wannan ba. Allah shi kaɗai ne tabaraka wa ta'ala, zahiri da batini, Allah shi kaɗai ne ba a wannan ita ce gaskiyar da muka zo musu da ita. Alhaqu, gaskiyar, huwa haza, shine wannan. Allahu lam yattakiz walada, Allah bai riƙi ɗa ba, bai riƙi mata ba. Walaysa ma'ahu sharikun, kuma ba abokin tarayya tare da shi.
إذا لذهب كل إله بما خلق.
Da a kaddara law kana ilahun, da akwai wani Allah akara, wani kuma tare da Allah, la zahaba kullu ilahin bima kala, kowanne zai ce to iya halitta ta, iya halitta ta, kakka taba min halitta ta, kuma kowa ya yi babake, kuma daga nan a fara ba hammata iska tsakanin su, kuma dai kaji ana rugugi a sama, ce ai Allah ne suke faɗa. Uzu billahi ga wannan ko Allah ya kiyaye wannan, ba Allah shi kadai ne tabaraka wa ta'ala, da kowanne Ubangiji sai tafi da abin da ya halitta. Law faradna, da ma raya cewa mu fardanta cewa jawaza ta'addudul alihati, a ce alloli da yawa, lakana li kulli ilahin ma kala, kowane Allah sai ce ga abin da ya halitta nasa. Wallahu tabaraka wa ta'ala huwa khaliquna, a'a, Allah shine mahaliccin mu shi kadai tabaraka wa ta'ala. Idan to yayin nan yan faridul mulki na, shi ya kadaita da mallakan mu.
ولعلى بعضهم على بعض.
Kuma da allolin da yawa, wala ala ba'dhum, al'adar sarakuna ne, al'adar shugaba ne duk gaba ki ko sai kaga wani ya haikewa wani, so yake dai zama shine kuma sarkin sarakuna kuma duk gabaki ɗaya. Ba dan Allah ya kiyaye tura wannan sun zo da alheri, sun zo da sharri, sun hana irin wannan ba, da zamanin kafin zo ne kuma qatil wal maqtul za ka ga ana kai, ko wanda sarki sai ya daura yake zai afkawa garin da ya ga dama, ya tishe garin ya zama nasa, sarauta ta zama ƙarƙashin sa. Iya da haka da turanan suka zo, kowanne iya garinsa iya nan ne kuma har ba to su ma kuma shegiyar ɗarin ce.
Kuma ai dai gashi nan dai sun yi mama, sun yi mulkin mallakan, kowa ya zo ya kankamfaci nasa duk gaba ki haka ne dai abin da yake ta yi. To kuma gashi nan kullum zaka ji suna zage-zage a tsakaninsu, dan dai kowa ya san muguntar da ya ajiye ne, kuma Allah dai ya shirya komai, suke tsoron kaurawa. Amma yau ka jira shi ta gaya wa Amerika wani magana, ba idan nan shugaban ƙasar Amerika ya ce shugaban ƙasar Rasha mai shan jini ne, mai zubar da jini ne, ya kashe mutane a Syria. Shi kuma ya ce Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu hankali. A ce shugaban ƙasa mahaukaci irin na Amerika, ai ba a taɓa gani ba. Kowa dai ba daɗe da wannan ba labaruka, kowa dai sai ka je yana gaya wa abu. To Allah ya kiyaye, da a ce allolin ma da yawa kuma haka za su ta yaƙi, ko ala ala ba'du, da kowa sai ya hau kan ɗaya ya rinjayi ɗaya da yaƙi duka baki ɗaya. Duk wanda ya rinjayi wani, yanzu dai wancan da aka rinjaya ya zama banza, ba Allah ba ne. To ai shi ma yanzu ya zama irinsa, shi ma wani zai iya zuwa ya rinjaye shi, shi ma da ya rinjaye wani zai iya zuwa. To har yau dai duk gaba ɗaya da wanda ya rinjaya da wanda aka rinjaya har yau ba Allah a ciki, dan shi ma wani zai iya ɗauro yaƙi ya zo ya rinjaye shi. A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mamallaki mai rinjaye duk gaba ki to wala la ba'du, da ba'alun su yayi rinjaye ala ba'dun abu saba'ani. Law kana alihatu muta'addidatu, da ubangidan da alloli ne masu yawa, law waqa'a bainahum qitalun, da yaƙi ya faru tsakanin su. Ai kaga majusawa a haukan su ko cewa ubangijin su guda biyu ne, da na kirki da na sharri, da na alheri da ubangijin alheri da na ubangijin sharri. Aka gwabza yaƙi, ubangijin sharri ya nasara akan na alheri. Yanzu shi na alheri yana can yana ta ɗaura yaƙi, yana ta shiryawa. Allah kuma ai ya yana ta shirya har ƙarshen duniya, kuma sai a zo a gwabza yaƙi sai shi kuma ya nasara. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Da sai a gwabza yaƙi ko duk sai kuma wani ya nasara akan wa labudda walau lawaqa'a bainahum qitalu wala budda an yaghliba ba'dhum ba'dan idan yakununa kamulukin duniya. Inda kuma ya zama da yaƙi da nasara da kaza kuma sun zama sarakunan duniya kenan fakat. Wala su bi alihatin, ba iyayen gida ba Ubangiji ba ne.
سبحان الله عما يصفون.
Tanzihan lahu, tsarki ya tabbata ga Allah ga wannan abu da suke sifanta Allah. Allah tsarki ya tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Allah shine alimul gaibi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala huwa alimul gaibi, masanin ma gaba abin da ya koyu, wa shahadati da abin da yake sarari, ma gaba da abin da ya koyu, wa ma shuhida da abin da aka gani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala masanin sa ne. Fa ta'ala ta'azama, Ubangiji ya girmama amma ya shirkuna da abin da suke tarawa da shi.
قل ربي إما تريني ما يوعدون.
To lalle fa an faɗi muguwar magana, lalle an faɗi. To kai yanzu ya Rasulullahi ga addu'a kai ba ta saboda an taɓo mu. Ya Rasulullahi ga qul uban ka ce rabbi Ubangiji, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qul rabbi ka ce ya Ubangiji, in ma turiyanni ma tu aduna, in sharqiyatu fi ma za'idatun, ga ta kuma an hada ta da ma za'ida. Ai ya Ubangiji, in turiyanni ma tu aduna, Ubangiji in ra'aita ni, in ka nuna mun min al'azabi na daga azaba, rabbi Ubangiji, abin da kai alƙawari ɗin nan lalle an taɓo ka zai faru. To Allah in abin nan ya faru ina nan ka nuna mun, to fala ta ja'alani fil qawmi za Allah kaka hada ni da su. Wallahi ba ni ne ba Allah, wallahi ba dan masifa wanda zai tsokano ta daban, kuma wa'in za su zo duk ta tattare daban. Allah ya kiyaye mu. To wannan ban tsoro ne ƙwarai da gaske. Da wala ta kun bima fa'ala sufaha'u minna, Allah kakka riƙe mu da abin da wawayen mu suka yi duk gaba gida. To ga Allah ya lakana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan sanar da mu. Yanzu wai manzo Allah ya dinga addu'a, yanzu wannan abu da kafirai su faɗa sun faɗi muguwar magana, sun taɓo Rabbul Izzat tabara. To Allah alƙawarin nan na azaba da kai musu, in na halarci lokacin ka nuna mu, to Allah kakka sanya ni tare da su, Ubangiji kakka sanya ni tare da su, dan dai na san alƙawarinka na gaskiya ne. Sai Allah ya tabbatar da alƙawarin ko manzon Allah yana na ranar Badar, kuma Allah ya kiyaye shi, Allah ya tsayar da shi, su ko duk aka girbe su gaba ki saboda wannan addu'a. Addu'a manzon Allah karɓaɓɓiya ce sallallahu alaihi wasallam, karɓaɓɓiya ce. Kuma annabi abin kiyayewa ne, shi ba shi a ciki. To amma dai bayan Allah suna tsoro da yawa, abun ba su suka jawo ba, kuma sai masu faɗi ta haɗe ƙasa duk gaba ki ɗaya. To Fala taj'alni fil qawmi zalim, kaka sanya ni cikin mutane azzalimai, fa ahliku, sai in halaka, bi ihlakihim, da halakar da su.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
To Allah ya karɓi wannan addu'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa inna mu ala an nuriyaka ma nu'iduhu, mu abu samu nuna ma abin da muka alƙawarta musu, laqadiruna, masu iko ne. Ai za mu nuna ma abin da muka alƙawarta musu, kuma za mu tserar da kai, kai ba zai same ka ba. Haka ko aka yi, Allah ya nuna masa ranar Badar ba abin da ya same shi da sahabbansa sai shahada da ta samu mutum wajen 15 ko na su kuma mutum 70 aka girbe su, aka ɗaure mutum 70. Allah ya kiyaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye mu albarkarsa. Yawa.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
To kuma ayi haƙuri ya Rasulullahi, duk wannan abubuwa da suka gaya ma ayi haƙuri. Idfa billati hiya ahsan, wannan sayyi'a, wannan mummunan magana da suka gaya Ubangijinka, da suka gaya ma kai ma, kai mai tsafi ne, Qur'ani tsafi ne, kai boka ne, kai mawaki ne, Qur'ani waƙa ce, kai ka ai haƙuri ya Rasulullahi, ka ije sayyi'a ɗin nan billati hiya ahsan, da wacce ta fi ta kyau, da hanyar da ta fi ta kyau. Ai alkasalatu, ka buci, ka ije ta da ɗabi'u masu girma, mina safahi, na daga rangwame, kai musu rangwame, wal irazi, ka kau da kai a gare su, ya kama mai da su kama ba san suna yi ba, a yafe musu wanda za a yafe wani wanda za a kautar masa da kai, ai kamar ma ba a san yana yi ba, a kautar masa da kai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haka ko azahum, cutarsu da suke ma, iyaka da suke ma, wa hada qabla al-amr bil qitali. Mai tafsiri shi ya ce wannan tun gabanin horo da yaƙi, amma an hori yaƙi a to ba za a yarda da wannan ba. Wani wasu ya ce haka manzo Allah ya tafi ko da aka hori yaƙin ma, yaƙin ma dole ce, kuma da manzo Allah ya dan koya musu hankali dai sai ya ce a ɗauke hannu, kuma manzo Allah ya sa musu fansa sallallahu alaihi wasallama, ya yayyafe wa wa'yansu ma. Haka ma ya zo ya kama su ranar fato makata gaba ɗaya gaban duk ya ce ma a yanke su ma duk a huta duk gaba, ya ce ku tafi, ya yafe musu. Haka yau tana nan duk gaba ki ɗaya. To haka shugaba ma duk gaba ki ɗaya haka dai ya kau da kai ya yi rangwame a cikin abu, sai ya ga abu ya huce gona da iri kuma, to sannan kuma hikima sa shi irin da duk dai muka duba hadisi manzo Allah za a ga wannan. To ka kau da kanka ya Rasulullahi, ka yi musu rangwame ko a cikin wannan. To
نحن أعلم بما يصفون.
ka kau da kai cikin yukazzibuna, abin da suke karyata ko waya kuluna, da abin da suke faɗa, fa nujazihim alai, za mu saka musu akan sa, kuma an saka musu ranar Badar duk sun gani. Wa kul, ga wata addu'a ma ka ƙara akan wacce addu'a da na gaya maka. Wa kul, ka ce, eh?
وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين.
Ga wata addu'a ma ka ce, wa qul rabbi, ka ce ya Ubangiji, a'udhu bika, ina neman tsari da kai, a atasimu atahassanu, ina neman tsari da kai, ina neman katanga da kai ya Ubangiji, bika da kai, min hamazati shayatin, daga bugun aljanu ko zungurin aljanu, shine waswasin sa, daga waswasin nan na aljanu ko na zagatihim, shine waswasin su ko wa a'udhu bika.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Wa a'udhu bika, kuma ina neman tsari da kai Ubangiji, an ya haduru, a ce shaidanun kuma su halarto inda nake, fi umuri, su halarto cikin lamurra na, bi annahum, domin su shaidanu idan suka halarto cikin lamurra na, ya haduruna bi su in za su halarto ne da mummuna, ba kaman muminan aljanu ko muminan abu da za su zo da alheri ba. Shi shaidanin ya zo da shaidanci zai zo, to kuma ba za ka iya tare shi ba, duk gaba ke ba ka iya tare shi ba. Ya fi mu ƙarfi, ya fi mu kaza, kakanmu ma a gabansa aka haife shi, aka halicce shi duk gaba ki ɗaya. To wai sabida shaidancin Iblis da gangamewa shaidancinsa, har kalifan Allah ɗan adam ya gigice ya rasa abin da zai haɗa Iblis da shi faɗa sai Allah, sunan Allah, Allah sunan da ya haɗe dukkanin sunaye. Yanda shaidancin Iblis ya gangame, shi kuma ƙarfin wannan suna da gyaran wannan suna haka shi ma ya gangame komai. Duk ta inda Iblis ya biyo da sharri zai samu tajallin Allahu ya toshe nan wajen. Sai ka ce a'udhu billahi, ba a'udhu birrahman ba da sayyida ta faɗa, a'a, a'udhu billahi, a'udhu bi kaza. Ita saboda Allah ya mata wannan dai ta san ba sharri ba ne, dan da sharri ne da abun tsoro da kaza zai zo, wannan ku gashi basharan sauyiya, shi sa ta dan sassauta abun. Amma shaidan kuwa yanzu za a ba kowa ya zana shaidan, a'udhu billahi, kowa ya kaga abun tsoron da ya zana, a ce shine shaidan. Kowa ya ga ya zana wani abun tsoro ga ɗalbu haka annahu ru'usu shayadi, Duk wani abin tsoro sai a ce mara to shaidan kenan. To amma mala'ika ko abu ne mai kyau duk gaba gida. To saboda irin shaidancin shaidan ma ka rasa ma da me wace hadara ma ka sai ka ce a'udhu billahi, shi kenan sai Allah ya kare ka duk gaba gida. To haka kuma wa a'udhu bika, ina neman tsari da kai Ubangiji an yi hadurin ko su halarce ni duk gaba gida ko. An shari'a ta koya mana neman tsari a ko ina, kowane lokaci ka zama kana neman tsari. Ta kai daga gidanka za ka shiga kasuwa, za ka yi kaza, to bare kuma in za ka shiga banɗaki. Galibi a gida duk inda kuke harkokinku, to Allah ya kore aljanun da shari'ar sai suka koma inda kuma ba ku harkoki. Tunda dai ga ɗakunan ba su zo ba, tunda dai ga kicin ɗin ba su zo ba, to ban ɗaki dai sai wanda ya je, to ga ɗakin su. Bayan ɗaki, bayan ɗaki irin bayan gida, bayan ɗaki, to shi ma na ai ba a zuwa sai da dalili, to su ma duk sun zauna a nan. To irin waɗannan wurare mutum ya kiyaye taka su ba tare da neman tsari ba. Sai ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To su ma kuma sai Allah ya sa duk suka kautar da jikinsu duk gaba ki dan da Allah yana nuna mana ta'asar da muke musu, da abun ba daɗi. Abu ne da ba ka ganin sa, kuma gashi nan a kwankwance, gashi nan yana girki, ko gashi nan yana abubuwa, ko gashi nan ya shimfiɗe ɗansa, ko gashi nan ai kenan kawai kai takawa kake ba yadda Allah ya kiyaye. Ba da Allah yana kiyayewa ba, abun da dan adam da ba zai iya rayuwa ba. Kuma aljannin nan a halittan Allah, idan halitta mu da su idan halitta 10 ne, to mu ɗaya ne tak, su ne tara, sun fi mu yawa da komai duk gaba gida. To dan haka duk mutum da zai shiga ban ɗaki, Allahumma a'udhu min al-khubusi wal khaba'is, ina neman tsari daga aljanu mata da aljanu maza, ko daga dukkan daudodi ma duk gaba gida. Ka zama dai kana neman tsari da kaza. Qur'ani tsari ne, ga kuma hadisai nan duk na tsari, ga ayoyi nan, duk abin da in larabci ne an iya gane ma'anarsa ya halatta, duk abin da in Hausa ne ka iya gane ma'anarsa ya halatta, duk kowane irin yare da in tsari ma ba a yi da, amma ka yi ma da na shari'a ya fi duk gaba gida. To ka yi wannan tsarin.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا.
To wa uzbika an ahdurukum hatta idza jaa ahaduhumul maut, har dai in mutuwa ta zo ɗaya daga cikin kafiran nan, hatta idza hadara al maut, har in mutuwa ta halarta ɗaya daga cikin kafiran nan, wara'a kullu ahadin maq'adahu, ko kuma har mutuwa ma ta zo wa kowa, ko kullu ahadin kowane ɗaya ya ga maq'adahu wajen zaman sa, imma fil jannati imma aljanna, Allah ya sa da mu, aw fil nar, Allah ya kiyaye mu, ko a cikin wuta. Qala, sai kaga wanda zai mutu ɗin nan in ya ga wannan ya ce qala, sai ya ce rabbi Ubangiji irji'un, komar da ni, kamar da ni min hunalika daga nan. Ya takallamu kafiru, kafiri sai ya magana, ya dalibu min Allah, ya nema daga wajen Allah a ruju'a, komawa ila duniya, zuwa duniya, wala ruju'a, gashi ko ba komawa. La'alliya a amalu salihan, ko na je in yi aiki mai kyau, duk aiki mai kyau ma, amma ma'anarsa ko na je in yi la ilaha illallah, saboda ko ya aiki mai kyau ba la ilaha illallah ba a karɓa ba. To la'alliya a amalu salihan, ko na je in yi la ilaha illallah a duniya, fi ma taraktu, cikin abin da na bari, fi ma dayya'atu, cikin abin da na tozarta min umri na daga rayuwata. Kalla tsawa ne, ba haka ba zai yi ba, ai la ruju'a, ba komawa.
إنها كلمة هو قائلها.
Ina cewa dai irji'un ina a maida ni ɗin nan, wannan kalma ce da shi kafiri yake faɗa ta, kuma ba ta da wani amfani, sai dai ya ta maimaita ta, amma ba ta amfana da shi komai ba. Inna kalimatu rabbi irji'un, Allah ka maida ni ɗin nan, ko kalimatu huwa qailuha, kalma ce da yake faɗa ta, ba ta da wani amfani. Wa min wara'ihim.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Gashi kuwa a gabansu, min wara Qur'ani kenan, ina ruwansa da ali da'imu ne, da gaban da bayan duk ɗaya ne. Ko kuwa haka yare yake, eh, haka ya ce ba bayan mun je gida na baka, bayan in mun je gida, da dai baya dai kaman kafin ne ko, amma yanzu bayan in mun je, to ba ma'ana nan gaba ake nufi. Wa min wara'ihim amamahum, nan gaban su barzakun, akwai madasa, akwai wata gate in ka tsallaka ta shikenan. Wannan gate ta lahira ɗin nan, duk wanda ya tsallaka zai shiga kuma shikenan, ba zancen dawowa, ba zancen dawowa. Mu kuma yanzu da muke nan duka baki ɗaya. To menene ma'anar wannan annabawa da magadansu da ake gani, bare shugabanmu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magadansa? I gaskiya ne, Yanzu ransu shi sakakke ne a malakutun lahi. Ransu da duniya da lahira da abin da duk ɗaya ce a wajensu. Ransu yana yawo da wannan jikin na haske, irin wancan jiki ne, amma wancan jiki yana can kwance ya huta, yana can, amma kuma sai ya ɗauko irin jikinsa na haske. Yanzu kana mafarki sai ka ganka da jikinka kana yin harka a mafarki. Yanzu wannan jikin na kwance ne? Yanzu jikin na kwance ne, amma kuma na cikin bacci, na cikin bacci. To haka ko matacce ka gani, lalle shi ne, kuma jikinsa ne, amma jikinsa na haske, jikinsa na haske. Yanzu tashakkuli yayi, yayi kama da jikinsa, to kuma fa jikin ne, amma dai ainihin wancan jiki da ya abu, wannan yana nan ya huta, yana nan duk gaba ki ɗaya. Wannan yana, saboda inda wannan ne iya nan wajen kawai zai zauna. Yanzu ka ga manzo Allah sallallahu alaihi Isra'i ya ce na huce Musa a kabarinsa yana sallah, kuma ga Musa a Baitul Maqdis kuma an yi sallah, kuma ga Musa a sama ta biyar, ta shida kai. Kuma ai haka yanzu wannan shi ne kuma jikinsa ne amma na haske. To jikin haske ɗin nan a wajen duk zarra ma ka gan shi, shi ba shi da wannan kaidi na wannan jiki duk gaba gida, shi ya fi ma tasarrufi duk gaba gida. Tun da gashi a kabarinsa yana sallah Musa kenan, gashi kuma a Baitul Maqdis an yi sallah da shi, kuma duk shi ne, gashi kuma a sama ta shida kuma shi ne, kuma nan ne wajen zaman sama, kuma gashi a can kabari kuma duk shi ne duk gaba gida. To wannan shi ne. Ku yanzu kam tunda dai an shi amamahum barzakhun, akwai madatsa, hajizun madatsa, ya sudduhun da zai tare su an ruju'i ga dawa ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama. Wala ruju'a ba'du, ba za su dawo ba bayan haka, ko ba su dawo ba.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Barzaki ƙarami, barzaki daga mutuwar mutum zuwa tashin kiyama. To wannan iya wannan zama ɗin da zai ana cewa barzakhu, kamar ya haɗa duniya kuma ya haɗa lahira ɗin. Barzaki ne duk gaba gida. Barzaki babba kuma madatsa ɗin nan tsakanin wahidiya ɗin nan da muhammadiya ɗin nan duk gaba gida. To duk abin da ya su wannan shine wannan, amma kuma ga wani barzaki, wannan azalati ne, wannan abadati ne. To barzakin da ya iya bambancewa ɗin nan duk gaba gida barzaki ne. To amma idan kuma Allah ya ɗauke wa mutum wannan barzaki, kamar yadda yake ɗauke wa annabawa, kamar yadda yake ɗauke wa magadansu a rufe, shikenan sai zama yana tasarrufi a duk waɗannan gidaje biyu ɗin duk gaba ɗaya, kamar yadda annabawa nan suke tasarrufi. Ila yawmil qiyamati, har zuwa ila yawmil ba'su, har zuwa ranar tashin su. Fa idza nufika fi suri, idan aka yi busa cikin ƙaho, alƙarni shine ƙaho ko nafkatul ula, busa ta farko, aw thaniyatu, ko ka busa ta biyu, fala an saba, fala an saba, ba wani dangi a wannan rana kuma da zaka ce yuftakaru bihi ko yawma izin, ba wani dangi a wannan rana kuma ya tafakaruna da za biha, da za su yi alfarceceniya da su. Nan kafirai dama haka suke idan an sauka daga Arfa, shikenan kuma kowa sai tashi, ni ne wani dan wani, wanda bai san ni ba ya san ni, ni ne wani dan wani. Fazkurullaha ka zikirukumu aba'akum aw shadda zikira. To Allah ya ce to ku ko in kun je ku ba ku kira Allah, mahalicin ku za ku kira, ku ba ku da kowa sai shi. Yadda su suke kururuwa iyayen nan nasu, ku ku kira Allah, za ku ga amfanin haka. Ranar tashin kiyama kowa zai manta ni ne wani dan wani. To ku kuma ranar za ku zo da ubudiyar ku tsantsa, ku ne masu taku daidai a ranar za ku yi alfahari, kuna ibadullahi ne ku ranar, kuna ubudiyar ku tsantsa za ku zo da ita, ba ku da abin kira sai Allah ranar. To fa idza nufika fi suri, idan aka busa tashin kiyama, to fala an saba, ba wata nasaba da za su yi alfahari da ita ko yau ma izin a wannan rana, wala ya tasa'aluna, ba za a tambaye su ba kuma anha, ba wanda zai zo ran tashi a ce ma kai dan gidan waye, nan ba da an yi bako a ce dan waye ne ni ban gane shi ba, ba haka tsofi suka gaya mana ba ko dan a ce ai dan wane ce Allah sarki ɗana ne ashe, ko Allah sarki ashe jika na ne. Duk gaba ran tashi kiyama ba ka zo a ce wai dan waye ne ya zo ne ko ba kowa ma da littafin zama za a kira shi ne uban naka ma duk gaba ɗaya. Qur'ani za a kira ka da shi, ko kuwa da annabinsa za a kira shi ne uban naka gaba ɗaya, ko da shehin ka za a kira ka daga, ko kowa da uwarsa ma za a kirawo shi, dan kar Annabi Isa kuma yayi dawai ba a kira uwa ka kuma ƴaƴan zina kuma duk su kunyata. Allah da yake gidan rufin asiri ne kuma ranar tashi kiyama kuma ma kowa ya yau mai nabu kullu unasin Bi imamihi, to imamihi ɗin nan ko dai kowa limaminsa, ko kowa qur'aninsa, ko kowa annabinsa, ko kowa ma da sunan uwarsa ma ran tashin kiyama. Duk abu nan duniya da uba muke kira, ud'uhum li aba'i, ko nan duniya da uba ake kira mu, a ranar tashin kiyama kowa da uwarsa za a kira shi, wani dan wance, wani dan wance. An rufa wa 'ya'yan zina asiri, an daga, an jinjina wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kar kuma ana ta kiran iyaye, shi kuma ya shiru. Duk da Jibrilu da shi ne ya zo ya busa, kuma hasken na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama duk gaba ɗaya. To ba wanda ya ta sa a nuna ko ba wanda za a tambaye shi da zumuntan nan tasa, kilafa halihin, sabanin halin su fi duniya, a nan duniya, lima yashghuluhum min izamil amr. Me yasa suka mamanta dangin? Ba wannan ba dan wannan ba ne, dan wannan ne, amma kuma kowa ya manta ma, kowa ya shagala da bala'in da yake ciki. Yau bai firul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, duk an manta waɗannan duk gabaki ɗaya saboda abu in fa mujarradin kawai dan jini kawai, dan ni dan wane dan wane ne. To li izamil amr, saboda girman lamarin, an zalika fi ba'd al mawadin. Shi kuma mantuwar ba duk kiyama za a yi wannan ba, wa'yan wurare ne guda uku da za a yi, kamar haka sai da Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'yan wurare ne guda uku su za a yi wannan, amma kuma bayan haka kuma kowa zai tuna ɗansa, in zai tuna ɗansa idan alheri ya samu zai ce to Allah ina yana, wallahi da ni da sunai, ina jama'a ta, Allah da ni da sunai, a su ba su, wallahi Allah ba zan shiga sai sun shiga. Allah ya ce ku bashi, wali na ne, ba na so ya bakin ciki. Idan kuma a'udhu billahi, Allah ya kiyaye mu, wahala ya sha, ce to ina ɗana, kila zai taimake ni. Ya zo kai yaro ni ne kaza, ya ce to baba ni ma yau ta kaina nake yi. Ko kuma in shi kuma ɗan ne ya samu alherin, shi da kansa ma zai ce wai ina baba ne, ya ce ai, ce wallahi sai an shiga mun da ubana. In matar ce ta kusa ce wai ina Alhaji ne, ni ban gan shi ba, a ce ai bai ce wallahi sai an kawo shi. Haka shi ma ya ce wai ina hajiya ne, a ce ai bata zo, ya ce to aljanna ko shi za ta yi daɗi a ce ba hajiya a ciki kuma, ya ce ba ɗauko masa a bashi. Duk dai wannan nasaba za ta yi amfani, amma ba in an tsallake wa'annan wurare guda uku. Su waye wa'annan wurare guda uku? Fi mawadin ne kiyamati wa fi ba'dha yufiquna, amma a ba'ar wuraren za su watsake. Wa fi ayatin, ya zo a cikin wata aya, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, shashin su ya fuskanci shashi yana tambaya, kaga shi an tuna shashi. Zakar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashabahu yawma, manzo Allah ya yi wa'azi ga sahabbansa wata rana, fa zakara amran akhirati, ya faɗi lamarin lahira. Wa'azahu, manzo Allah ya musu wa'azi, mau'izatan, wa'azi, raqan min halqulub, da zukata suka yi siriri, wa zarafan la haldumu, hawaye suka zuba. Faqalat Aisha, sai da Aisha ta shi, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a tatazakaruna ahadin yawma, to ku annaba kuna tuna iyalin ku ranar kiyama? Kamar na je duk abin da ka faɗa kamar ma kowa ba zai tuna kowa ba, to yaya ku annabawa kuma za ku tuna mu ne ko ba ku tuna mu ranar tashin kiyama? Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce amma fi salasati mawadina fala, amma a wuri uku ba za mu tuna ku ba. Inda ma yaqiful mar'u bayna yaday Allah Tabaraka wa ta'ala, idan mutum ya tsaya gaban zatin Allah, wa takhrujul kutubu, littattafai duk suka fito, ko tukurajul kutub, aka fito da littattafai, to la yadri insanu, dan adam a wannan lokaci, dan adam a wannan lokaci bai sani ba, hal ya akuzu kitabahu bi yaminihi, da hannun dama zai karɓi littafinsa, au bi shimali, ko da hagu. To hunalika la yatazakkar, to na ba zai tuna kowa ba. An yi jarrabawa an gama, a ce an zo rufa muku result, ga result na an jibe akan desk, ya kaga duk zuciyar ɗalibai, kana tuna wani a wannan lokacin? Duniya ce bana, jarrabawa ce bana, duk gaba ki ɗaya. To bare kuma ga result na lahira na an zo an ajiye shi, to nan kam ba wanda zai tuna kowa. To Qur'ani wani abu bai warware wani, haka sunna ma wani abu bai warware wani. To wannan wai kila wa'anda da aka zo da su bin tashi kiyama, amma ai Allah ya gaya mana akwai wanda la yasma'una hasisaha, ko kuma la yahzunuhumul faza'ul akbar. Duk wannan bai wa hum fi mashtahatan anfusuhum khaliduna, suna nan ce yanzu wanda suke cikin tantan ina suka zama wani tsoron ko an kawo littafi ko an kaza, gaskiya ne za a yi, amma wa'yansu bayan Allah, Allah ya sanya mu a ciki, wa'anda yan ihsani Allah duk ayar da ta gaya mana, duk mun yi karatun su kwanan nan da suka shige ko, to su wannan duk ma ba da su, kila ba da su ake ba da wannan.
Ana magana dai wanda dai wanda ba su kawo wannan ba suka zo wajen. To da an jirge littafi a gaban mutum kuma ai duk sai ya manta da kowa. Wa inda ma tuzawa amaluhul hasanatu fil kifatil yumna, da lokacin da aka ɗora aikin za a auna, ga aikin ka mai kyau a ɓangaren kunnen sikeli na dama, wa sayyi'atu mara kyau kuma fil kifatil yusra, a kunnen sikeli na hagu. To fa iza galabat sayyi'atu da kalan nara, a ce kaga in mummunan kai rinjaye wuta kenan. Wa iza galabat alhasanatu, in kyakkyawan rinjaye da kalan janna, zai shiga aljanna. To hunalika la yatazakkaru ahadun ahadan, ba wani wanda zai tuna wani a wannan lokacin, ya kasa ya tsare sikelinsa ne kawai a gabansa, hatta ya alama ma ya kunu wazn, har sai ya san me ya awansa. Wa iza wudi as-sirat, da kuma aka ajiye sirati ɗin nan, gada ce ta wanda za a tsallake, a kowa sai ya tsallake nan zai shiga aljanna. Aljanna ce ga ta can, a kuma daga wani sarauta Allah sai an shiga. Kuma yan aljannan ne nan, saboda yan wuta dama duk wamtazul yau ma an riga an yi tawari. Ubangiji ya fito ya yi tajalli ya ce shine yan musu sun ce wallahi ba kai ba ne. Abubuwa dai hadisi biyu yana nan. To su muminan da suka yadda ya sanar da su kansa ko ya sa musu alama suka yadda suka yi zada ga baki ɗaya, to manzo Allah zai shige gaba kuma a tafi za a je aljanna. To nan ma fa ai kuma akwai wani ya ɗan yi wata ƴar cuce cuce a ciki. Akwai wanda sun ɗan taɓa wani muminin ne amma ya ɗan buge wani muminin. To kuma in dai aka je aka shiga kuma ai har yau dai akwai ɗawa, to kuma ya a jefar da siraɗi a nan sai kun tsallake siraɗin. Kowa iya wahalarsa ta siraɗin, iya ɗan nauyin da yake tare da shi. Wannan ba zancen yan wuta ba ne ake, zancen yan aljanna ne. To wani ma kuma saboda bala'in da ya a duniya da cutar da ya yi, shi za a ma, shi ne ma kusan wutar ma, shi ma wani abu ne na gadar. Haka duk ya takadda suna za a ɗaɗɗora su wani kan wani, wani su za a tattaka, wani su za a tattaka. Yanda suke taka wani a duniya nan, haka su ma za a tattaka su a shige. Har in 'yan aljannan gaba ɗaya sun ƙare, na ƙarshen sai ya kamo hannun wanda yake kwancen ya ja shi gaba ki da har duk kuma su ja shi duk gaba ki da kuma a tsallake. Amma dai ya sha wuya, ya sha wuya wannan duk sai Allah ya kiyaye mu. Barka annabi. To wai fa Allah ya kiyaye mu, amin. Amma in kana so kuma to ba wa halittan Allah lafiya. Sirati sai dai ya ci kansa. Ba wa halitta Allah lafiya. Amma in ka wahalar da halittan Allah, ka wahalar da yan uwanka, to shikenan ko dai dan aljanna ne amma ya dan bubbuge, sai an karkade ka. In kai kura komai kunya ka yayi wani ya zo yana haka yana karkade ma duk gaba ki ɗaya. To sai an karkade ma wannan nan. To an shimfiɗa sirati ɗin nan, gada ɗin nan ko waje a siratin, an sa siratin nan ala jahannama. Fa kullu insani yamshi ala, kowa sai ya tafi kan sirati ɗin nan. Wani kaman walƙiya yau ya shige, wani kaman doki, wani kaman jaki, wani rarrafe, Allah ya kiyaye mu, wani jan ciki, ga ƙayoyi kuma makatoci, ƙayoyin tsidau gashi nan suna sa'adi, ƙayar sa'adi, to gashi nan suna, Allah ya kiyaye mu. Hatta ya sila ila jannata, har mutum ya je aljanna, wani sai ya yi jina jina, sai dai kuma a wanke shi a ƙofar ta kuma ya dawo lafiya kalau. Hazihi mawadi'u salasatu, wayannan wurare guda uku, la yatazakkaru ahadun ahadan, ɗaya bai tuna ɗaya. La hutar da mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. A jihar salatul fati. Mun gode Allah dai, muna godiya ga ‘yan uwanmu da suke ziyarar mu wajen wannan karatu. Karatu ne namu na almajirai muke so muka sa littafin shehun mu gaba muke dubawa don Allah ya fahimtar da mu littafinsa ta hanyar fahimtar wannan bawan Allah shehi na. Muna godiya da kuka zo lafiya, Allah ya mayar da ku gidajen ku lafiya. Da duk waɗanda suka zo kafin nan suka tafi da wanda za su zo da har a rufe wannan karatu lafiya insha Allah. Allah ya karɓa mana duk gaba gida, Allah ya biya bukatocin da bukatocin yan uwa duk gaba gida wanda suke tare da mu a waya da suke tare da mu a ko ina duk gaba gida. Allah ya saka wa dukkan yan uwa da alkhairi. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba dan yan uwantaka da alherin ku ba da komai, da lamarin ya fi ƙarfin hankali. Mun gode Allah, Allah ya nuna muku albarka haka, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. To